Dole ne? A sunna ne. Kenan idan bai zama fari ba, ba za a ce sai ka yi fidiya ba. Sannan wato yin haramar ɗaura niyyar bayan an yi sallan nafila ko farilla, dole ne sai ka yi sallan nafila ko farillar kafin ka yi niyyar? Shi ma wannan sunna ne, ba dole ba. Idan da ka bar shi, to lallai ba magana cewa sai ka yi fidiya. To amma duk waɗannan abu kasancewar sunna, duk abin da aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata a wajen aikin haji, sai Alhaji ya yi ƙoƙarin ya aikata shi. Irin so sai yanke farce da aske gashin baki ko rage shi, shi ma sunna ne kafin aikin haji, kafin a ɗaura harami, ba bayan a ɗaura harami ba. Kafin a ɗaura ana ɗan gyaggyarawa harami a yi a gama, to kana iya ragewa kafin ka ɗaura haramin, shi ma sunna ne. To idan baka yi haka ba, ba magana fidiya a ciki. Haka maimaita talbiya, yawan maimaita talbiya akai akai akai, shi ma sunna ne. Wannan ɓangaren sunnoni. Sannan yin addu'a da salatin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wato ƙarshen talbiya, a yi taka tsantsan kada ya aikata su, ya kiyaye. Daga ciki shine akwai tagdiyatur rasi, wato shine rufe kai. Rufe kai, kada Alhaji ya rufe kanshi da kowane irin abu, ko da a ce laima ce. Idan laima ya ɗaga ta, in ya zama dole sai dai ya ɗaga ta sama irin yadda ko, amma mace tana iya rufe kanta. Abinda mace ba za ta yi ba shine ba za ta saki wato tufafi, wani abu ta rufe fuskarta ba ko kuma hannuwanta, sai dai in akwai tsoron fitina dangane da abin da ya shafi fuskarta da hanci, tana iya sauko da wani kyalle ta ɗan rufe fuskarta ta saboda haufil fitina, don jin tsoron fitina, amma kada a ɗinke da allura. Kawai a ɗan saki ɗan kyalle kawai ya ɗan rufe fuskar, kada a ɗinke da allura. Amma in ba jin tsoron wata fitina, abin da kawai za ta shi ne ta ɗan rufe kanta kawai, ɗan hijabi ne ɗan kankani. Wannan shine. Sannan wato aske gashi bayan an ɗaura harami. Bayan an ɗaura harami a yi aski, kowane irin gashi na jiki ba a taɓa shi. Idan ko a duk inda gashi ke fita a bar shi, a yi ibada tare da shi. Haka nan abin da ya shafi yanke farce, ko na hannu ko na ƙafa, shi ma ba a yankewa. Duk suna cikin mahzurat, abubuwan da ake kiyayewa. Sannan shafa turare, shi ma mai aikin hajji baya yi bayan ya ɗaura harami. Amma kafin ya ɗaura harami ba laifi, amma bayan an ɗaura harami ba a sa turare. Wannan shine abin da na ɗan yi fara gabatarwa. A nan ne wani malami yake so ya yi ma ita wannan baiwar Allah bayani cewa ga yadda abin yake, bayan an ɗaura harami ba a sanya turare. To ita ko ƙoƙari take ta nuna mashi cewar daɗewa ta tana aikin haji, duk shekara sai ta yi aikin haji, ta yi aikin haji ya kai sau 30. Me zai faɗi mata? To wannan kenan. Ta kasa bambancewa da cewa tsakanin farawa ne in kafin a yi aikin a ɗaura harami ne ake sanya turare, ko kuma ba ake kiyayewa da sanya turare, ko kuma bayan an ɗaura harami. Ba ta san wannan ba. Sannan shi wato lifsul makhait, wato ɗaura wani abu wanda yake ɗinkakke ba a yi. Duk abin da Alhaji zai sanya a jikin shi, abin da ake buƙatar ya zama babu wani abu, wata allura bata shiga jikin shi ba. Illa dai kamar yadda malam ya bayani a jiya cewa ba laifi mutum yana iya sanya belt ya riƙe wannan gyautan, wannan zanin da ya ɗaura. To amma dai ɗinkakken wani abu da za a sanya ba a yi. Idan kuma aka yi, to ya nuna sai an ɗauki mataki na gyara, shi ne za a fanshi wannan laifin da ya yanka. Sannan abu na shida shine wato qatlus saidi, kashe abun farauta. Kashe abun farauta Shine abin da ya shafi ko dabba irin su barewa, zomo ko wata kuciya, ɓangaren tsuntsaye kenan da makamantansu. In dai a harami ne ba a taɓa su. Hakanan ba ma a haramin ba, ko da misali a wajen harami ne, matuƙar an shiga cikin wannan aikin na hajji, to ba za ka taɓa abin farauta ba. Kai amintacce ne daga wannan abin farautar, shi ma ya aminta har sai lokacin da ka kwance harami. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana wannan cewa ya ayyuhal ladzina amanu la taqtulus sayda wa antum hurum. Kada ku kashe abin farauta kuna cikin harami. Sannan abin da ya shafi abu na bakwai shine muqaddimatul jima', abubuwan da suke magabatan jima'i, misali sumbantar mace ko wasu shafe-shafe da wata niyya ta tada sha'awa ko jin daɗi. Shi ma wannan yana daga cikin abubuwan da suke wajabta fidiya. Sannan ɗaura aure, a ɗaura wa mutum aure yana cikin harami, ko kuma neman auren, shi ma ba a yadda ba, haramun ne. La yankihul muhrimu wa la yunkahu. Shi mai aikin hajji ba zai ɗaura aure ba kuma ba za a ɗaura mashi ba. Sannan abu na tara shine aljima, yin jima'in kai tsaye. To shi ya kasu kaso biyu: akwai aljima'u qabla tahallul awwali, akwai ba'da tahallul. Akwai wanda bai bata aikin hajji ba, fansa za a yi. Akwai kuma wanda gaba ɗaya ya bata aikin hajji kafin a yi tahalluli na farko. To wannan kenan abubuwa guda tara. Ina tuna abubuwa kenan guda tara. Idan mun zo kan maganar tahallul, kamar yadda malam yake faɗa cewa za a ƙara bayani me ake tahallul, shine wato halatta a lokacin da gama aikin haji, ka halatta kenan. An ce muhrim, wanda ya ɗauri niyya da aikin haji, ma'ana abubuwa da dama waɗanda da halak ne ka aikata yanzu sun haramta, shi ake cewa muhrim. In an ce tahallul, to yanzu ka dawo cikin halaccinka, kana da damar ka yi farauta, kana da damar ka yi mu'amala da matarka, idan musamman a ce ka tafi da ita aikin hajji, matuƙar an gama kaza da kaza da kaza, to shikenan yanzu kuna iya ci gaba da mu'amala aure, ka halatta. Abin da ya shafi aure ka iya yi, ka iya ɗaura maka, ka iya ɗaurawa. To shi ake kira tahallul. Duk abubuwan da aka haramta maka kar ka yi, to yanzu ya koma halak, shi ne tahallul. To a tahallul ɗin akwai na farko, akwai na ƙarshe. To waɗannan mahazurat ɗin da aka kawo guda tara, akwai guda biyar waɗanda suke su hukuncinsu ɗaya, guda huɗu kuma suna da matakai-matakai. Sai mu ɗauki waɗannan guda biyar, shine hukumul mahazurat ko hukumul mahazuratul khamsa al'ula. Hukuncin waɗannan abubuwan da aka hana guda biyar na farko shine tun daga kan wato lulluɓa kai da aski da yanke farce da shafa turare da ɗaura wani ɗinkakken tufafi. Waɗannan guda biyar su hukuncinsu kusan guda ɗaya ne, shine akwai fidiya, za a ba da fansa da abin da ya shafi akuya, wanda idan wadatarka ta kai kana iya bayarwa ma da raƙumi, kana iya yi da sa. Saboda ita fidiya mafi girman shine mafi lada, saɓanin layya, wanda ita layya tana farawa daga rago, shi ya fi lada, ƙarshe wato raƙumi. Ita kuma fidiya tana farawa daga raƙumi, ƙarshe akuya. To da haka in an ce ga wani laifi da Alhaji ya yi, zai yi fansa da yanka, to yana iya ɗaukar, in yana da wadata, yana iya ɗaukar abin da yake babba, shine mafi wato lada kenan. Waɗannan guda biyar ɗin da aka lissafa, idan suka faru ana yin wato fansa da fidiya. Shine in ba dama sai a yi azumi guda uku ko a ciyar da miskini 60, kowane miskini sai a bashi mudu ɗaya. Ana iya yin azumi, Ana iya ba da fidiya kuma ana iya yin azumi, ta azumi ko kuma a ciyar da miskini. Amma aka ce katalus saidi shine kashe abun farauta, wannan shi ba zaɓi, ba magana azumi. Shi wato kawai abin da mutum zai yi shine zai ba da sakamakon wannan abin da ya kashe ne, kuma shi ba za ka zaɓa ba. Idan mutum ya kashe barewa misali, to akwai zawa adali masu hukunci. Wannan ya shafi waɗanda gwamnati ta ɗauka su ne suke hukunci akan wannan. Ga wani ya yi laifi a aikin hajji, ya kashe abin farauta. To me ya kashe? Abin da ya kashe shine kaza, barewa ce. To sai su ce to misali sakamakon barewan nan akuya zai ba da. A'a, abin da wannan Alhaji ya kashe ɓauna ce, su zawa adalin su ne za su ce to sakamakon ɓaunan nan sai ya nemo saniya ko raƙumi sai ya ba da. Saboda haka shi wannan Alhaji ba zai yi gaban kanshi ba ne, sai masu hukunci sun gani, sun sa hannu, sun ce ga abin da za ka yi. Ko mun girma abin da za ka yi ɗin, gwargwadon abin da ka aikata shi ne za ka yi ɗin, ba zaɓi. Shi ɓangaren wato katal sai kenan. Shi kuwa abin da ya shafi muqaddimatul jima', kamar sumbantar mace ko mace ta sumbanci mijinta, ko abin da ya shafi ko shafa don sha'awa, shi wanda ya aikata wannan shi ma jini zai bayar. Ba za a ce kawai je ya azumi ba, jini zai bayar ya, amma shi akuya ce zai yanka. Wannan shi ne. Sannan shi kuma ɓangaren abin da ya shafi jima'i kai tsaye, jima'i kai tsaye shi wannan ya ɓata aikin hajji. Amma shi ya danganta da wanne ne aka yi. Shin kabala kafin ka yi tahalluli na farko ne? Misali, idan ya zama cewa ya faru bayan an gama Arfa, ana kan Arfa ita ce hajji, kamar yadda Annabi alaihi salatu wasallam ke cewa al hajju al Arafa. Daga zaran an yi aikin hajji, an yi Arfa an gama, to rukunai sun cika. Saura kuma kamar irin su jifa, kamar irin su kwanan Mina, Muzdalifa, waɗannan ko da suna cikin wajibai ba su kai ƙarfin wancan ba. In dai an tsallake Arfa sai aka sami wato jima'i bayan an tsallake Arfa, to shine ake cewa wato tahalluli na farko. In ya faru kafin wannan tahallulin, kafin Arfa, to aikin hajji ya ɓaci gaba ɗaya. Idan kuma ya faru bayan Arfa, shi tahallulin sani, to wannan shine za a yi biya da wannan fansa, za ka zubar da jini. Idan wancan na farko ne kafin za ka, wato kafin tahalluli na farko, kafin mutum ya halatta na farko, za ka biya da jinin, sannan kuma za ka ci gaba da yin aikin hajjin, kuma shekara mai zuwa za a maimaita aikin hajji. Shi da ce ya ɓata aikin hajji, akwai biya da kuma ci gaba da aikin hajjin, ba za ka daina ba, za ka ƙarasa. Idan ya kafin ai Arfa ne aka yi aikin hajjin, to za ka ci gaba da yin, za ka yi kwanan Muzdalifa, za ka je ka yi kwanan Mina, za ka je ka yi jifa, za ka yi ɗawafil wada'i, duk sai ka ƙarasa baki ɗaya, tare kuma da cewar shekara mai zuwa za ka maimaita. Amma shi wancan na farko, idan ya faru bayan tahallulul awwali, kawai abin da baka yi ba ta yi shine ɗawaful wada shine baka yi ba, to sai aka yi jima'i a wannan lokaci, to shine za ka bibiya da wannan fidiya, za a yanka akuya, shikenan ka tsarkaka, kamar a ce ka yi jabaru na wannan aikin hajjin naka. Kamar yadda na kawo misali da mutumin da a sallah ya yi tawaya ko ya yi ƙari, akwai abin da ake cewa ƙabli ko ba'adi. Wannan shine abu na takwas, ko kuma guda uku daga cikin waɗannan abubuwa guda tara. Can biyar hukuncinsu ɗaya, nan guda uku hukunci ne daban-daban. So na huɗu, na tara, wanda shi ne na huɗu a cikin waɗannan guda huɗu na baya na kashi na biyu, shine akadun nikahi, kul ɗaura aure da neman auren a cikin aikin hajji, da sauran zunubai waɗanda suke na baki. Duk wani zunubi wanda yake na lafazi, kamar a ce gulma, Kamar a ce annamimanci da duk abin da yake shiga cikin lafazi na fasikanci, to su waɗannan ba wata fidiya da ake yi, shi tuba ce da istighfari. An ɗaura ma Alhaji aure yana cikin harami, to tuba zai yi, ya saba ma shari'a, sai ya tuba ya istighfari. Alhaji ya yi giba ko ya haɗa wani da wani, to Alhaji a nan abin da zai yi sai ya tuba ya istighfari, ba za a ce sai ya yi fidiya ba. To muka duba ita fidiya ta kasu kashi kashi, kusan kashi biyar. Akwai abin da ake cewa fidiyatul aza. Fidiyatul aza ita ce wadda ta kasance a dalilin aikata abubuwan can da aka ce mutum Alhaji ya yi taka tsantsan kada ya aikata su, shi ne ake kira fidiyatul aza. Shi ne kamar aske gashin kai. Idan Alhaji ya aske gashin kanshi, zai yi fidiyatul aza, wato fidiya ta wani abu na cutuwa kenan, ta wajibi ce wannan, sai ya yi ta, dole ne. Ya aske gashin kanshi bayan ya ɗaura harami, to zai ba da akuya fansa. Ma'ana shi ne fidiya ɗin da aka ce ya fanshi kanshi daga wannan laifin da ya yi. Sannan yanke farci bayan ya ɗaura harami, shi ma Alhaji ya wannan, ya fanshi kanshi daga wannan laifin da ya na yanke farcen. Ka bar komai naka, shi ma ya bauta ma Allah. Duk abin da ke jikinka bari shi ma ya bauta Allah. To sai ka ya zama baka yi haka ba, to za ka fanshi wannan laifin. Sannan sanya turare, baka buƙatar wani abu na ƙarin ado, wani abu na ƙarin wai da za ka yi na burgewa bayan ka ɗaura wannan haramun. Shi ne abin da Allah ya fi so ya gani. Saboda haka ba buƙatar wani turare a tare da kai, so sai ka sanya, to ka yi ba daidai ba, sai ka fanshi kanka daga wannan laifin. Sannan ɗaura duk wani abin da yake ɗinkakke, an hana ka sai ka aikata, to shi ma za ka fanshi kanka daga wannan laifin. Da wani irin waɗannan abubuwa kamar huffi, shi ne takalmin da yake ɗinkakke, shi ma ba a sawa, sai dai takalmi kamar silifa. Amma duk takalmin da yake rufaffe ne, in baka da wani takalmi sai kamar huffin, takalmi sau ciki, to shi ne aka ce sai mutum ya yanke shi gefe da gefe, ya mai da shi kamar silifas. Amma matuƙar mutum ya sa huffi, to sai ya yi fansa. Wannan kenan. To kaso na farko. Kaso na biyu shine fidiya ta tarkul wajib, shine barin wani abu wanda yake na wajibi. Wancan abin da aka hana ne mutum ya aikata, to wannan daga cikin wajiban aikin hajji ne, sai ya zama mutum bai yi ba, shi ma wannan zai yi fidiya, ita ma wajibi ce. Misali, babul jamrat, jifa na ɗaya da na biyu da na uku, sai zama kabar ɗaya daga ciki ba kai ba, shi ma za ka yi fidiya, za a yanka akuya, za a zubar da jini. Sannan abin da ya shafi kwanan Muzdalifa, sai aka yi kwanan Muzdalifa baka saboda wasu dalilai kila, to shi ma wannan za ka ba da fansa da akuya ko gwargwadon abin da kenan kake ganin shine ƙarfinka, kamar irin su badna, shine wato raƙumi. Sannan barin yin harama daga miƙati, kamar yadda muka ɗan fara can baya, miƙatinka da aka ce a nan za ka ɗauki harami, to sai baka yi haka ba, to a nan shi ma za ka yi fansa. Sannan ɗawaful wada, ɗawafi na bankwana, sai baka samu damar yi ba, shi ma wannan za ka yi fansa, za ka ba da akuya ko gwargwadon abin da yake shine ƙarfinka. A nan ba fi ƙasa da akuya, ana son idan da dama ka ɗora sama. Sannan fidiya ta jima'i kafin a yi tahalluli na farko. Ita fidiya ta jima'i kafin a yi tahalluli na farko, ita ana ba da wato ana ba da raƙumi ne, an ce kawai badana, saboda ana gallazawa a wannan, ana ɗora mutum raƙumi shine, kuma sannan zai yi biya a shekara mai zuwa. Za ka ba da raƙumi, sannan kuma za ka ci gaba da yin aikin hajjin, ba za a fasa ba. Sannan kuma shekara mai zuwa Za a biya, za a sake maimaitawa, saboda ya zama jan kunne. Haka yake ta kowane ɓangare, ko ɓangaren mace da ko namiji, duka baki ɗaya ɗaya ne. Sai ce yana da wannan. Sannan al shine al-istimrar fil Hajj al-fasid, za a ci gaba, shi hajji ce ta ɓaci, amma kuma sai ka ci gaba da yin ta. Sannan fidiya bayan an halatta, ma'ana bayan an halatta halacci na farko kenan, kamar bayan an yi Arfa. Wannan kawai abin da za ka yi shine sai ka ba da akuya. Akuya za a yanka, ko a so akuya za a yanka, ko kuma abu makamancin wannan. Amma ya ce tana ɓata aikin hajji idan ba a yi hakan ba. To sannan akwai fidiya ta tamattu'i da kirani. Abin da ake tamattu'i shine kamar bayanin da malam ya yi jiya, haɗa aikin hajji da umra a shekara ɗaya. Kai aikin hajji, kai umra a shekara ɗaya. Abin da ya sanya ana mafi yawan alhazanmu kamar an maida masu wannan ya zama dole, saboda mafi yawan alhazanmu suna yin hajji ne umra da tamattu'i. Duk in ka je sai ka yi umra, sannan ka yi tamattu'i. Ma'ana an ji yadda kai daɗi, wata irin garaɓasa ce Allah subhanahu wata'ala ya yi maka kai Alhaji a shekara ɗaya, a lokaci ɗaya, a biya guda ɗaya, kuma ka yi umra, ka yi hajji, ai an magata. To sakamakon wannan kai ma sai kai wani abu na wato girmamawa da mutuntawa da nuna jin daɗi bisa ga wadda Allah ya maka, sai kai wannan. Shi kamar fidiya ce, amma bai wai irin fidiya ce ta wani abu da mutum ya yi na laifi ba. Ka yi wani abu, wani abu ne aka yi maka na tagomashin alhairi, kai ma kuma sai kai. ومن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي. Wanda ya tamattu'i daga umra ya taɓa aikin hajji, to ya samu wani abu na hadaya yayi. Haka kirani, sai ka gwama aikin hajjin da umrar lokaci ɗaya. Ma'ana idan kai ɗawafi da niyya biyu ne, ɗawafin umra ne, ɗawafin aikin hajji ne, shi ne ake kirani, gwama aikin hajji da umra. To shi wannan wani jini ne shi ma da ake badawa sananne na hadaya ko fidiya. Akuya ce, sai aka ce ko kuma tabi'i kenan, ɗan maraƙi na raƙumi, ɗan matashin raƙumi, ko kuma ɗan maraƙi na saniya, gwargwadon kenan wadatarka, wanda ake yanka ga waɗanda iyalansu, ma'ana wanda shi ba ɗan Makka ba ne. Idan mutum ba a Makka yake ba, ya yi tamattu, ya yi umra da aikin hajji tare a shekara ɗaya, to zai yi wannan. Amma mutumin da ke cikin garin Makka, shi wannan ba a ɗora mashi ba. Sannan sai mu ɗauki mai hikimar yin ita fidiya ɗin. Akwai hikima a ciki. Duk abin da addinin Musulunci ya ce ga yanda za a yi, to akwai wani abu na hikima da Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya a ciki. Akwai abubuwan da ake cewa maƙasidin shari'a, manufofi na shari'a. Daga ciki akwai girmama alamomin addinin Allah. Duk wani abin da aka ce yana da alaka da addinin Musulunci, to mutum ya girmama shi. Wa man yu'azzim sha'airallahi fa innaha min taqwal qulub. Wanda duk ya girmama wata alama ta addinin Allah, alama cewa ne wannan mutum mai tsoron Allah ne. Saboda haka yin fidiya yana daga cikin girmama addinin Allah. Sannan akwai gyaran wata tawaya da ka samu daga ibadarka ta aikin hajji. Shine akwai wato kamar idan mutum ya sai samu naƙasu a sallar shi, akwai irin gyaran da in baka yi shi ba ibada ta ɓaci. To haka yake aikin hajji. Don haka gyara ne na naƙasu da aka samu, kenan ibada ka ta cika. Har wasu malamai suna ganin sallar da aka gyara ta da kabili ko ba da tafi lada. To sai aka ce ga wani abu kayi na kuskure aikin hajji kuma kayi fidiya, to wannan ladanka ya ƙaru. Sannan akwai wato gyara zuciya. Abu ne wanda yake kamar baka sa shi a lissafi ba, sai ya zo ya afko, sai kuma kai shi dole. Ko ta yi ko da dai zuciyarka ba ta so, ka ji an ɗan takura maka, saboda Alhaji mafi yawa guzurin shi ƙayyadadde ne. Dole sai ka ɗauka cikin guzurin nan ka je kai wannan abun. To babu shakka idan aka samu wannan, ya zama za ka ƙara samun lada, za ka ƙara samun wato zuciyarka Ta ƙara sanin mahimmancin wannan aikin da ka yi. Sannan akwai tabbatar da maslaha ta talakawa a ciki. Har ko da yaushe aikin hajji akwai wani nau'i na taimakawa talakawa bisa ga irin waɗannan abubuwa da ake na hadaya. Za mu ga abin yakan fi ƙarfin ma mutanen da suke cikin garin Makka, akan aika ma makwabta. Wani ƙila kafin wannan lokacin wannan garaɓasa ta naman da za a yanka ya daɗe bai ci ba, an ɗauka an bashi, shi ma ya ƙaru. To akwai wannan tabbatar da mai wato maslahar talakawa, yana daga cikin hikima. Sannan kuma akwai bayyanar da wato ƙanƙan da kai ga Ubangiji. Shine kai kanka ka tabbatar da cewa ka yi ba daidai ba, ka samu naƙasu, kuma ka yadda an ce ga yadda za ka yi, kuma ka aikata. Kuma a ciki akwai neman afuwa ga Ubangiji da karyar da zuciya. Wannan shine abin da ya shafi ɓangaren ita fidiya, ma'ana fansar kai daga wani abu da mutum ya yi na laifi. Sannan kashi na biyu ko ɓangare na biyu shine hadaya. Duk abin da ba wannan ba dangane da abin da ya shafi zubar da jini a aikin hajji, to shi ne ake cewa hadaya. Hadaya kamar kyauta kenan, ba lallai ba, ba dole ba, kyauta ce za ka yi. Sai aka ce mafi ɗaukakar ta ita ma hadaya, mafi ɗaukakar ta ka yi da raƙumi, kuma wanda yake mafi koma baya shine zama kamar ka yi da saniya. Ita hadaya akwai alama da ake yi mata. Za mu ga kamar mawadata kamar suka yi wani abu ma mai kama da gasa, abinda mutum zai yi na hadayar yakan zaɓi babba. Idan rago ne, in mutum yana da wadata yakan zaɓi babba kafin lokacin ya sanya mashi wata alama, amma riƙa nuna wa duniya ga abin da za a yanka na hadayar. To shi ce ana ma hadaya taqalid, shine a rataya mata wata alama na cewa wannan raƙumin na hadaya ne, ko kuma wannan san na hadaya ne. Shine abin da ake sanya, kamar misali kamar takalmi ko makamancin shi, ko wani fata ko wani abu dai wanda za a sargafa mashi a kunnensa ko a wuyansa, ko kuma idan raƙumi ne ana tsaga wani ɓangare na ɓangaren hagu na tozon shi, wanda yake nuna cewa wannan alama ce da take nuna raƙumin wato hadaya ne ko kuma ragon hadaya ne ta hanyar abin da aka rataya mashi. Kuma ɓangaren abin da ya shafi lafiya da inganci, dabbar da za a yi hadaya da ita ta ɓangaren lafiya da inganci kamar dabbar da za a yi layya da ita ne, duk ɗaya ne. Wanda ta samu cikakkiyar shekara ne, kuma ya zama ba ta da wata illa ko ta gurgunta ko wani guri na yin jini ko kafan ya karye ko wani abu irin wannan. Haka ake buƙatar ya zama dabbar da za a yi hadaya da ita, ita ma ta zama. Kuma ana tsaye da ita a Arfa ne, kuma a yanka ta a Mina. Wadda ba a tsaye da ita a Arfa ba, ana iya yankawa a Makka, duk hadaya ne. Sai aka ce wanda ya rasa hadaya a wajen aikin hajji sai ya yi azumi 3 a aikin hajjin, in ya dawo gida ya yi 7. Siyamu salasata ayyamin fil hajji wa sab'atun idza raja'tum tilka asharatun kamila. Azumi 3 a aikin hajji, in an dawo gida a yi 7, azumi 10 kenan cikakku. Sannan kai alhaji, idan kai hadaya ya halatta zaka ci? An ce babu laifi, kana iya cin wani abu daga cikin hadayarka, ya halatta. Abinda kawai alhaji ba zai ci ba shi ya jaza'u saidi. Idan kai farauta bayan ka ɗaura harami, to wannan abin da ka farauta ɗin sai ka biya da nau'in abin da hukuma ta ce ka biya, to ba za ka ci komai a ciki ba. Wannan kenan. Sannan nuzuri na masakin, sai kai bakancan za ka ba miskinai wani abu na wato kyauta. To wannan ma nazari, idan kai abin da ka ɗauka ka ba su na abin da ya shafi nama ne za ka yanka, ka ce za ka yanka ba miskinai su ci fi sabilillahi, amma kai ka ɗora makanka waje ka bajata makanka, to shi ma ba za ka ci a ciki ba.
Sai malamai suka ce, to haka nan hadaya ta ɗau'i, idan ba a je aka yanka ta ba, kai ta inda za a yanka ta ɗin ba, ita ma tana da wannan hukuncin. To amma idan mutum ya ci daga cikin irin waɗannan abubuwa da aka ce ba zai ci ba, menene hukunci? Biya zai yi? Eh, zai biya. Haka malamai suka ce zai biya. To in ya tashi biyan, nama zai ba da ko kima za a yi mashi? Sai aka ce ƙaulani, zantuttuka ne guda biyu. Wasu suka ce naman zai biya da shi, wasu suka ce a duba kimar abin da ya ci sai ya ba da kuɗi ya biya. Wanda ta ɓangaren hadaya kenan. Sai mu duba mu ga ita ma hadayar akwai hikimar hukuncinta, wajibi ne, tana da hukunci shine tana kuma da hikimar yinta. Ita hadaya tana zama wajibi a halaye guda biyu. Hadaya ce kuma dole, shine kamar mai tamattu'i kenan. Hadaya ce zai yi, amma kuma ta zama dole, wajibi ce, an kira ta da hadaya. Haka nan mai kirani, wanda ya gwama aikin haji da umra a lokaci ɗaya, in ya yi ɗawafi ɗaya da niyyar haji da umra, in ya yi sa'ayi da niyyar haji da umra duka ya yi, to wannan shi ma zai yi hadaya ta dole. A cikin hadaya malamai suka ce ya halatta za a iya yin sharika, shine a haɗu da ni da kai sai mu sai abin hadaya guda ɗaya mu yanka, ya halatta? Malamai suka ce a'a, bai halatta ba. Kai dai in kana da shi kai, wanda bai da shi a ɓangaren abin da ya shafi tamattu'i an ce ya yi azumi. Wanda bai da shi gaba ɗaya, ba tamattu'in ya yi ba, aikin hajji shi ya yi ifradi, dama wancan ba wajibi ba ne akan shi, kawai shi kenan magana ta wuce. Saboda haka wanda bai samu abin da zai yi hadaya ba sai ya canja ta da azumi, amma ba a yin sharika, ba a haɗawa. Sannan ita ma hadaya yana daga cikin hikimar yin ta shine girmama sha'ira ta Ubangiji, girmama alamomin addinin Allah. Sannan godiya ce ta ni'imar da Allah ya yi maka wanda ka samu saduwa ya zuwa garin Makka. Ka yi hadaya kana mai nuna ma Allah godiya. Wannan guri ne fa wanda ba kowa ne yake damar zuwa ba, wanda za mu ga cewa mala'iku ma ruguguwa suke, rige-rige suke su je Makka. Shi yasa wani malami yake cewa ba ƙaramin kuskure ba ne ka gama aikin hajji ka ci gaba da zama a Makka. Guri ne mai haɗari. Wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nuziquhu min azabin alim. Ko ina za ka yi niyyar aikata mummunan aiki, in baka aikata ba a baka lada, amma banda Makka. Ita idan mutum ya yi niyyar aikata ba daidai ba a Makka, niyya ya kudurce, wannan niyyar ma sai an rubuta mashi zunubi saboda tsarkin gurin. Mala'iku ba su rabo da wajen saboda albarkashi. Annabawa tare da kamalarsu da ismarsu so suke su je Maka. Yau kai ma gashi Allah ya baka dama ka je wajen, to me za ka yi ma Ubangiji? Shine kai mashi godiya, shine kai hadaya. Kai ma ka gode, yaba kyauta kenan, tukuici. To shine hikimar hadaya. Sannan akwai it'amul fuqara, ciyar da fakirai, a ba su su ci su sha, su ma su ji daɗi. Duk inda ake akwai su. An ce da Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala an, ya amiral mu'minin, Ka'aba ya kamata a yi mata riga ko a sabinta mata riga. An ce Sayyidina Umar bai yi musu ba, sai da ya je kewaye Ka'aba tukuna ya duba ta, sai ce gaskiya ne, Ka'aba in maki riga yana da kyau, a ɗiba a cikin dukiyar baitul mal a maki riga yana da kyau, amma a maimakon in maki riga in ba wa mumini lomar abinci ɗaya ya ci, ya fi in maki riga. Ya fi aiwa wato Ka'aba a ba da loma abinci ɗaya, ba ma fa nama ba, ya fi aima Ka'aba riga. To sai aka ce yau gashi kai ne ka sai dabba guda ɗaya ɗungurungun ka ba da ita aka yanka aka raba ma talakawa. Babu shakka idan ƙila a dalilin wancan aikin Allah subhanahu wata'ala bai kalle ka ba, ƙila a dalilin wannan abin da kai wa muminai su talakawa suka ci, Allah Ubangiji ya karɓi aikin hajjinka.
Kamar yadda an samu cewa wani bawan Allah ya yi aikin hajji, irin bayan Allah ne makusanta, sai ya ji hatifi ya cewa, "Ya wane, wai ka san mutum nawa ne suka yi aikin hajji bana?" Sai ce, "Ban sani ba." Daga sama yake ji irin murya na ta hatif, aka ce mutum 70,000 ne suka yi aikin hajji bana, amma ko ka san ba a karɓi aikin hajjin kowa ba sai ta mutum ɗaya? Ta mutum ɗaya karɓa, shi kuma saboda shi an karɓi tasu, shi ma kuma mutum ɗayan bai zo ba. Ai abin da ya tattali kuɗin zuwa aikin hajji ne, sai aka waye gari makwabcin shi bai da abin da zai ci, sai ya ɗauki waɗannan kuɗi ya ce ba magana aikin hajji, sai ya ɗauki kuɗin ya ba wa makwabcin shi, ya ce sau kayan abinci. Ya ce to a dalilin shi aka karɓa. Shi ko alhajin wanda zai tafi aikin hajjin, wato ya ji ƙanshin nama ne a gidan makwabcin nashi. Sai da safe sai yake cewa, "Jiya muka ji alamar ƙanshin nama, ko a ɗan aiko ma da yara?" Sai ce, "To ai ku bai halatta ba a wajen ku, mu ne halatta a wajen mu." Ce mushe ne yara suka gani akan bola, kuma saboda yau kwana 3 ba mu ɗora abinci ba. Na ce su je su ɗauko a gyara musu. Shi suka ɗauko aka gyara musu. Kaji dalili. To ya tattala kuɗi zai tafi aikin hajji, sai ce to ai wannan aikin hajjin ba ta waje ba in tafi ba. Sai ya ɗauki kuɗin nan cancak sai ba makwabcin shi. To a dalilin shi sai aka ce an anshi aikin hajjin waɗancan mutum 70,000. To da haka to sai aka ce yau kai gashi kai Alhaji ka yanka wata dabba sukutun ka ba da ita ga talakawa. To babu shakka akwai kusanci tsakaninka da Ubangiji, sannan kuma akwai raya sunnan nan ta Annabi Ibrahim alaihi salam, sannan kuma da ƙarfafa wato ruhi na ubudiyya, ruhi na bauta. Wannan shine abin da ya shafi ɓangaren hadaya. To sai mu duba shi ita hadaya ko fidiya, ana iya wakilta wani yayi? Malamai suka ce eh, wakilta wani a wajen abin da ya shafi hadaya yana daga cikin mas'aloli masu mahimmanci a fiƙihu. An nuna halaccin cewa a sanya wani yayi ga mutumin da bai da iko ko ba zai iya yanka ba. Misali, za mu ga mafi yawan mata ba sa yin yanka, har ana ganin kamar mace ta yanka bai halatta ba. Mafi yawa mata, ko da ana haka a zaman gida, za ga mace tana ganin dabba ta za ta mutu, sai dai ta dinga a nemo maza, a nemo maza, tana kallo sai dabbar ta mutu ba za ta iya yankawa ba. To ana ganin kamar ba halak ba ne. A'a, mace ta yanka daidai ne, halak ne. Me ya sanya mata ba sa yanka? Suna da raunin zuciya. Su sa wuƙa su yanka abu, akwai tausayi su a gurinsu, bayan ba shari'a, shi tausayin ba shari'a ba ne. To don wannan mafi yawa tunda kan layya a nan gida kenan da hadayar akan sanya wani, mata sukan sanya a je a yanka musu. Sai kai ka ƙudirce ko ke ki ƙudirce a cikin zuciyarki ga niyyar da ke da ita a wannan yankar. A sanya wakili ba laifi ba ne ga wanda ba zai iya yankawa ba. Abin da yake da wakilcin shine mutum Alhaji ko mai umra ya wakilta wani mutum ko wata jiha ko ana ɓangaren waɗansu mutane. In an ce jiha shine kamar jam'iyyatul khairiyya. Akwai waɗansu jam'iyyu da suke a hajji a Saudiya waɗanda waɗannan mu'assasat ne waɗanda suke amsar wakilcin yankar hadaya a hannun alhazai. Sannan akwai waɗansu mutane ɗaiɗaiku da suke amsa su tattara kuɗin alhazai, a rubuta suna, a je a sai abin hadaya tare da sufashi, a yanka a ba da fi sabilillahi. Su ma suna samun ɗan wani abu a ciki, ya zama masu kamar sana'a kenan. Ana yi. Don haka ko bankuna na musulunci suna amsar wakilcin hadaya. Bankuna kamar irin a nan muna da wani banki da ake cewa Jaiz Bank kenan ko, yana amsa tun kafin alhazai su taho, ana zuwa a biya kuɗin hadaya a Jaiz Bank. Idan an je can shi zai saya ya yankar. Duk ana yi, musulunci ya yi da haka, amma da sharaɗi dole ne bankin da za ka kai ma kuɗi ya zama bankin musulunci.
Bai da alaka da bankunan Yahudawa, sai da kila ɗan abin da ba a rasa ba na wasu dokoki nasu wanda ba su saba ma shari'ar musulunci ba. To waɗannan, ko wani mutum ɗaya ko wata jam'iyya, wata mu'assasa ko banki suna iya karɓar wakilcin yanka hadaya a maimakon alhaji. Kuma tare da haka kai ma alhaji niyyar nan dai taka tana cikin zuciyarka. A hukuncin ya yake na wakilcin da za a yi? Malamai suka ce jaiz, ya halatta a shari'a, kuma a ittifaƙin malamai, ba malamin da ya ce ba haka ba. Saboda ai an samu hujja shine sahabbai sun riƙa wakilta wasu su masu yanka. Kuma sannan Annabi alaihi salatu wassalam ya wakilta Sayyidina Ali ya wakilce shi wajen ba'adun wasu yanke yanke haka da ya yi. Lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam ya yanka raƙuma da yawa a wajen aikin hajjin shi da ya yi, da ya yanka ya yanka, sai ya sanya Sayyidina Ali ce, "Kai ma zo ka yanka." Ma'ana sai ya ƙara samu shi sauran. Wannan ya nuna cewa halak ne kenan ka wakilta a je a yi maka hadaya. Kuma a wannan lokaci ne ake son a yi wakilcin hadaya ɗin. Za mu ga ana iya yin wakilcin hadaya idan ya zama cewa alhaji bai san hanyar da zai je ya so kuma da hanyar da zai je ya kai a yanka mashi ba, ko ya je ya yanka ba. Kamar yanzu yadda za mu ga cewa aikin hajjin ya zama an samu ƙarin rintsi tun daga kan kasuwannin ma da za a je a so abu, ko yanayin nisa, kafin ka je ka so, ka zo ka yanka, ka yi kaza, ka yi kaza, akwai wahala. Kamar yadda aka ce an ga wani alhaji ya ce shi ba zai ba da ba. An zo ana neman a kawo kuɗin hadaya a tattara ana rubutawa, sai ce shi ba zai ba da ba, da kanshi zai. Wani alhaji ke ba mu labari ce ya kai ya je ya so, kan hanya ba wahalar da ya sha ma kafin ya je inda za a yanka da sai ka tausaya mashi. To kauce ma irin wannan saboda yanayin wahala, ga tafiya, ga zafin rana, ga jan dabbar ko ɗauko ta a abin hawa, to duk an ɗauke maka wannan, to sai ka ba da. Wannan ya halatta. Sannan idan alhaji yana jin tsoron kada ya fada a kuskure saboda kasancewar shi abin sabo ne a wurin shi, shi ma yana iya badawa a wakilce shi a wajen yin hadayar, ba laifi ba ne. In ya kasance inda zai kai ya yanka ɗin yana da nisa ƙwarai, akwai nisa daga inda zai je ya sau zuwa inda zai je ya yanka, don ya sauƙaƙa ko a sauƙa mashi a rayuwa, kace babu laifi, ana iya amsa a wakilce shi. Ko kuma yanayin lokaci babu ne, za mu ga abubuwan da a ƙurace ne yanzu, ba isasshen lokacin da za a je an so har a yi wannan, to shi ma yana iya badawa a tattara. Idan muka duba cewa su ko bankuna ko kuma jam'iyyu na taimakawa sun shigo cikin irin wannan, idan ka ce ba za ka yi ɗin ba, sai ga ka wato ɗora ma kanka aiki wanda ƙari ne akan abubuwa na an san aikin hajji yana da wahala. Idan ka je ka dawo kana buƙatar hutu fa, to kuma a ce bayan wannan ka ƙara ɗora ma kanka wani aiki mai yawa. To in ka samu sauƙi sai ka huta. Inna Allah yuhibbu an yutba'a rukhsa. Allah yana son idan yayi sauƙi a bi ta. Wato wani mai iya magana yakan ce wai iya kanawa ta ce, "In ka samu sauƙi ka huta, in ka samu sauƙi ka huta." Wani bawan Allah ne zai yi tafiya, sai ta yi mashi nasiha, ta ce, "Daga cikin nasihohin da zan maka, in ka samu sauƙi ka huta." To sai aka ba shi takarda, shi takardar nan wai rubutawa sarki ya yi, in ya je in ya kai inda zai kai takardar nan aka shi. To akan hanya da aka yi haka, sai wani bafade sai yake ganin kamar cewa wai ko wani abun alheri ne za aka zai je ya anso. Da ya fito fada sai ya zo ce, "Ina za ka ce sarki da aike ni gurin wani, gurin sarki wani?" Sai ce, "Kawo nan na kai." Sai ya tuna cewa an ce shi in ka samu sauƙi ka huta, sai ya miƙa mashi, sai ya koma ya zauna. Wannan bafadan yana kai takardar na aka buɗe aka duba, sai shi aka kashe shi. To irin wannan idan ka ce ba za ka huta ba, to ka wahalar da kanka. Wannan shine. Sai akwai sharɗai na shi taukil, wato wakilcin, akwai sharɗai. Lallai ne wanda za ka sanya ya zama wakilinka wajen yanka hadaya ya zama musulmi, kuma amintacce, ba ɗan sama da faɗi ba. Yau saboda haka akwai buƙatar bincike kenan. Sai kamar a yanzu sai an baka, ya baka certificate da hukuma ta bashi cewar ya riƙa ma alhazai irin wannan, ko kuma a'a, wakilin sai tun daga nan gida, ɓangaren irin su Amirul Hajj, ko da ba Amirul Hajj ba ne kai tsaye, shin Amirul Hajj ɗinku ya san da shi? An ba shi dama ya tattara kuɗin alhazai ya je hadaya? Idan bai da wannan, to kar ku amince. Sannan ya zama cewa yankar a yi ta a lokacin da shari'a ta yadda, shine kamar lokutan da ake yin yankan layya, shine lokacin da ake yin yankan hadaya, daga bayan fitowar rana zuwa zawali, kafin rana ta yi zawali. Sannan yankar a yi ta a guri wanda yake sahihi, shine harami, a ta ɓangaren hadaya kenan. Kuma sannan a ɗauri niyyar cewa fidiya ko hadaya, a ɗauri niyyar yin ta da niyyar wancan mutum da ya ba da a yanka mashi, niyabatan kenan anil hajj. Za a yi wannan, shi wanda zai karɓi wakilcin yin hadaya alhazai ya yi ta da niyyar alhazan da ya karɓa kenan, ba da niyyar kansa ba. Kai nan ka ɗauri niyyar ka ba da, za a yi maka hadaya, shi ma cin ya ɗauri niyyar kai zai mawa. Sannan a ɗaura niyyar shi wato hadaya ko fidiya, lallai ya ɗauri niyya daga ainihin shi wanda ya wakilta shi. Aka ce shin ita hadayar, ko da mun riga mun faɗi wannan, ta halatta a iya yin ta ta hanyar bankuna ko jam'iyyu? Aka ce eh, ya halatta. Wannan an ansa wannan, malamai sun ansa wannan fatawar lalle, amma sharaɗi shine bankunan su zama na musulunci, su kuma mu'assasat ɗin na kairiya shi ma ya zama cewa waɗannan jam'iyyu su zama na musulmi, ba na waɗanda ba musulmi ba. Kamar yanzu misali, akwai wasu sunayen jam'iyyu waɗanda za mu ga daga ɓangaren yammaci suka fito. Yanzu ya ce misali irin wannan sun je wajen aikin hajji, suna da awar cewa ba suna yi ne su da sunan wani addini ba, sai suka je wajen aikin hajji saboda kawai ɗan adam yana gurin ne, in ya samu matsala za su taimaka mashi. Ya halatta irin waɗannan jam'iyyun waɗanda mutanen yamma suka kafa mu ba su hadaya, cewa su wakilce mu a wajen yin hadaya? Bai halatta ba. A dai ba su su yi abin da kenan suke ganin cewa sun shigo saboda shi ne kawai. Wannan shine abin da yake sharaɗi. Sannan lalle a yi taka tsantsan, a tabbatar da cewa shi wannan da zai karɓi wakilcin nan mutum ne mai gaskiya. Sannan kuma ya zama wato a gurin da ya dace, kada ya yanka maka a inda bai dace ba. Idan ya yanka a inda bai dace ba, wato kamar hadiyarka ba ta ba kenan. Wannan shi ne. Saboda haka dai yana da buƙatar a yi taka tsantsan, a yi bibiye shi, a gane waye shi, amanar shi, gaskiyarsa, sannan sai a bashi. Kenan dole sai screening ya shigo ciki kenan. Abu na ƙarshe shine faɗakarwa ce mai mahimmanci cewa wannan wakilci ba zai sarayar da niyya ba har sai ka kintaci daidai lokacin da ka tabbatar da an gama yin hadaya, an yanka maka, sannan sai ka warware niyya. Amma daga lokacin da ka ba da, kana nan kana kudurci niyyar yin hadaya ko fidiya har sai wannan lokacin ya wuce, an tabbatar da an gama, ta yiwu ma kila an kwashe nama an rarraba shi zuwa ƙasashen makwabta. Yanzu kawai abin da kuka tunkara wani abu ne na shiryawa dawowa gida daga aikin hajji. Wannan shine abin da a taƙaice wanda za a faɗa akan abin da ya shafi hadaya da fidiya. Kuma na raba maudu'in gida biyu ne, kamar yadda za mu ga takardar farko ta yi magana akan hadaya da fidiya da dalilan da suke sanyawa a yi su. To na bar takarda ta biyu, shine abubuwan da za su ko suke ɓata aikin hajji, zuwa ga sati na gaba insha Allah. Da haka wannan shine a taƙaice irin ɗan abubuwan da za mu tattauna da ku, da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya abubuwan da aka gabatar su zama masu amfani. Shi ilimi za a dinga zazzaga wa mutum shi a lokacin da kake saurare, za ka ji kamar baya shiga, Kamar ta yiwu lokacin da amfani za a yi amfani da abun da ka je gurin sai ka tana cewa ai an ce kaza a nan, ai an ce kaza a nan. Da haka babban abin da ake buƙata dai a lokacin da ake saurare, natsuwa. Amma da mai faɗar da mai sauraron duka lamarinsu daga Allah ne. Kai ma mai faɗar kila ka dai san ka karanta kaza, ka karanta kaza, amma lokacin da ka zo tashi zaka faɗa, zaka ji kamar babu komai a kwakwalwar. Inda Allah yana so a yi, to kuma lokacin da ka buɗe baki sai a dinga dawo maka da abubuwan da kake so ka faɗa ɗin. To haka kai ma mai saurare. Saboda haka duka muna ba Allah ajiyar abubuwan da muka faɗa da wanda kuka saurara. Nastaudi Allah dinakum wa amanatakum wa khawatima a'malikum. To muna ba wa Allah ajiyar duka addininku da namu baki ɗaya da dukkanin ayyukanku cikakku. Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya sanya a yi aikin hajji karɓaɓɓiya, a yi hajji mabrur, hajji kubutacciya, wadda Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa laisa lahu jaza'un illa aljanna, ba ta da wani sakamako sai aljanna. A dawo sumul kalau. Idan kai ɗan kasuwa ne, kasuwancin ya ƙaru. Abinda ake so kenan. Ɗan kasuwa in je aikin hajji, to kada jarin shi ya kasa. In gaba ɗaya ya ɗauke tafi aikin hajji, in ya dawo Allah ya mai mashi da ninkin baninki. Manomi noman ya nunku. Ma'aikaci ya ƙara samun matsayi saboda ya je inda ake karɓar addu'a. Abinda duk ka roƙi Allah ya yi maka ne, ba ma zai maka ba. Allah Ubangiji ya mana. Wanda kuma ba su samu zuwa ba, Allah Ubangiji ya kira su mai ba su ikon zuwa, kuma Allah ya sa a ji lafiya a dawo lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Mun saurari a makala wadda ta mana bayani cikin abin da ya shafi abubuwa waɗanda suke wajabta hadaya da kuma fidiya. Kamar yadda dai masu sauraro suka ji cewa wannan maudu'i, kamar yadda malam ya bayani, ya raba shi biyu. Dama dai abubuwa ne waɗanda suka shafi, na'am.
Na ce ba mamaki ba ne a makalar da malam ya gabatar a samu wa'inda suna da wata nukuɗa da suke son su yi tambaya.
Na'am.
To ai bai kamata malam ya zauna ba tukuna har ko sai in sun gaba sauran, ko kuma in duk sun gamsu da abin da malam ya faɗa, ko kuma malam
A bashi, dama kamar yadda tsarin yake, dama idan bayan kammalawa ta aliki ya biyo baya, domin ta yiwu kila daga cikin mahajjata akwai waɗanda suke da buƙatar tambayoyi game da makalar da malam ya gabatar. To kafin tambayar, akwai mai ta'aliki ko masu ta'aliki waɗanda watakila a cikin ta'alikin nan za su warkar da wasu daga cikin tambayoyi ko kuma ƙarin bayani da suke nema a cikin abubuwan da malam ya gabatar. Don haka bayan ta'alikin, duk da haka idan akwai wasu tambayoyi ko wani ƙarin bayani ga mahajjata, to za su iya, ga malamai nan a baya za su bayar da amsa insha Allahu. Kamar yadda nake magana, malam ya kasa, kamar yadda ya faɗa, ya kasa makalar tashi biyu. A yanzu na farko mun ji ita kanta mecece hadaya da fidiya ɗin, sannan kuma mun ji bambance-bambancen da ke tsakaninsu da kuma abubuwan da ke jawowa a yi hadaya ɗin da kuma fidiya ɗin. Kamar yadda muka tsinta daga cikin maganganun malam, mun ji cewa ita hadaya ana yin ta ne domin cika wasu abubuwa waɗanda suke na asali ne a ita shi aikin hajji ɗin. Ita kuwa fidiya ana yin ta ne domin wasu abubuwa ko kurakurai ko kuskure da aka yi na kasa cika wasu abubuwa na aikin hajjin, to sai a yi ta domin fansar waɗannan abubuwa waɗanda ya zama sun zama cikas ne a aikin hajjin mutum. Don haka ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu insha Allahu zan miƙa wannan abun magana zuwa ga shugaban wannan kwamiti na da'awa wanda a ƙarƙashin shi ne wannan bita take tafiya, wato Sheikh Malam Muktar Suleiman, domin ya yi ta'aliki akan waɗannan gaɓoɓi guda biyu, wato hadaya da kuma fidiya. Muna fata Allah ya ba mu ikon saurare da kuma riƙewa. Akan makalla da tafaddal.
Gabatar da malam.
To.
Ana yin aika gaba.
Jiya nan kuka tsaye da ni, kai ma ka tsaya.
Malam ya ce jiya an tsaye da shi, kai ma yau daga bakinka.
To ai Ni ai ban ɗauka zan yi.
Ko a taƙaice dai, tun daga mawdu'an abubuwan da za a yi, sai kuma malam sai ya ƙara ko?
To, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Amma ba'ad, a lokacin da Malam Alhassan, Malam Alkasim ya gabatar da wannan maudu'i farko, lokacin ban halarto ba, kuma a yi haƙuri, da farko ni ban ɗauka cewa ma zan yi ta'aliki ba, sai yanzu da na zo nan ake gaya min cewa zan yi ta'aliki. To shine nake son a yi haƙuri. Malam dai waɗansu daga ciki da yawa sun ɗauki karatun malam, sun ji abin da ya gabatar. Ni dai ɗan ƙarin bayani zan yi dangane da aikin hajji, ko irin fada'il na hajji wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya aje mana. Yana ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci, wanda duk ya cika shi to ya cika ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci. Wannan abun so ne ƙwarai da gaske, wanda kuma Allah ya yi ma haka ya yi masa babban arziki. Maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, akwai wata hadiya da waɗansu ɗalibai suka taɓa kai masa, kuɗaɗe ne masu yawa. Da ya je sai ce a kai su banki, sai da suka shekara sun isa zakka, sai da suka shekara tukuna a bankin, daidai da in an fito da su kaga sun isa zakka. Tunda in ka sami Allah ya azurta ka, ya wadata ka da abin da za ka yi zakka a yau, to sai ka bari sai baɗi iwar haka sai ka fitar da zakkar. To dan ya zamana shi ma ya shiga cikin wa'inda suka cika ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci biyar ɗin nan. Tunda a matsayin almajiri yaushe ka samu kuɗin da za a ce haka aje har su zama kuɗin zakka ka aje, kai a matsayinka na almajiri wanda hannunka hanya ce ta wucewa kuɗi suna zuwa bayarwa za ka yi? Sai ce to a kai su banki a aje. Da suka isa zakka sun shekara, sai ya ce a fito da su, sai ya kasa su 40 kamar yadda musulunci ya ce idan Allah ya baka kuɗin da zaka fidda zakka to sai ka kasa 40 ka fidda kashi ɗaya. Ya kasa 40, ya fidda kashi ɗaya ya bayar, ya ce to gashi ranar tashin ƙiyama ni ma abin da Allah yake ba waɗanda Allah ya wadata, to ni suka fidda zakka, abin da Allah ya tanada musu, to ni ma in shiga cikin waɗanda Allah zai ba wannan. To kaga duka cikin shika-shikan musulunci ɗin nan guda biyar sai da Maulanmu Shehu Ibrahim ya cika su. Falillahi alhamdu, gashi waɗansu na san sababbi ne, suna daga cikin waɗanda za su cika ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci guda biyar ɗin nan. To asalan shi ko da ka ji abu aka ƙara maimaita maka, kaman an tuna maka ne. Ka ji ko da baka manta ba, a ƙara maimaita maka, ka ji an ƙara tuna maka, wanda kamar yadda malam ya faɗi a yanzu, da yawa za a karanta maka abubuwa a waɗansu saboda yawansu ma ka manta. Amma tun da yanzu ba a karance za ku yi ba, a aikace za ku yi, a aikace za ku je wuraren nan wanda in kuka je duk abin da aka ce wuri kaza ne ko abu kaza ne, to karatun da aka yi muku a yanzu ko wanda ake muku tun da dama gwamnati ta yi nata, karatun da aka yi muku sai ku ce, ah, to ai an ce kaza, an ce kaza lokacin da muka zo wuri kaza, an ce kaza, an ce kaza. Sai ka tuna, sai ka ga ai to ga yanda za ka yi, ga yanda za ka yi. Bare ma kuna tare da Su abin nan, amir ake ce mishi na wannan ɓangare naku, da mataimakansa wanda za su dinga ƙara tuna muku, wanda dai koma me ta kaya dai a lokacin kun dai ji kun sani. To dama kamar yadda kuka sani, shi asalan aikin hajjin dama ai lokacin da Annabi Ibrahim ya zo da matarsa Hajara, lokacin da ya baro can Falasɗin ya kawo ta nan Ka'aba, lokacin Ka'aba ita kanta gaba ɗaya a cikin ƙasa take, ba a ma gina ta ba, rairayi ya rufe ta. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce ya aje ta nan da ɗanta Annabi Ismail. Bayan ya aje ta nan da ɗanta, ruwa ya ƙare, abinci ya ƙare, to ya za a yi? Sai ta je ta hau dutsen Safa, tana hangen ina ne za ta ga tsuntsaye masu kaiwa da komowa, tunda baka ganin tsuntsu mafi yawa, musamman kunzumin tsuntsaye, face sai gurin da ruwa a gurin. Tana kallo ina ne yake da ruwa, sai ta hau Safa ta gangaro. Yanzu duk gurin an cike shi ma baka, sai dai kawai alamu tsakanin Safa da Marwa ɗin, amma gurin an cike shi. A inda zaka gane bambanci, akwai koren kwai wanda za dai ku je za ku ga abin nan Safa da Marwa ɗin. Yanda nan gurin yake haka gurin yake, amma asalan dutse ne, tunda za ku je dutsen Safa ne, za ku je dutsen Marwa, za ku je dutsen Safa, an killace dutsen Safa ɗin da gilas, an killace dutsen Marwa da gilas. Za ku je ku dawo, ku je ku dawo, amma asalin gurin ai rami ne, gangarowa take tana sassaka. To akwai inda ake so in ka je ɗin tsakanin Safa da Marwa ɗin za ka yi sassaka a gurin, za ka ga koren kwai, koren kendir wanda suka sa a gurin. To lokacin da wannan malama Hajara ce ta kaiwa da komowa bata samu ruwa ba, lokacin da ta dawo gurin ɗanta yana kuka kuma ƙishirwa yake ji, sai ta tarar garin haure-haure da ƙafa ya hauro rijiyar Zamzam, ruwa yana gudana. Sai ta kama haƙa rami tana zam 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 zam. A yaren Abarananci, ma'ana ka taru, ruwa taru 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 taru, abinda ta shine Zamzam ɗin. Dalilin da ya zama Zamzam ɗin kenan, zam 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 zam, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ta ƙyale shi wannan, to da wani kogi za a samu ma keke dan to, amma sai ta killace ruwan. Wannan dalilin da ya sa idan ta ɗiba dai yana ta tsatsowa, in ta ɗiba yana ta tsatsowa. Lokacin akwai alhazai wa'inda akwai 'yan kasuwa daga Yaman da suke zuwa Siriya, suke zuwa ƙasar Sham suna kasuwanci. Sai suka ga wani tsuntsu wanda sun tabbatar in ka ga wannan tsuntsun to lallai inda ruwa yake a gurin kenan. Sai suka ce to labudda wannan tsuntsun duk inda yake akwai ruwa kusa da shi. Dalilin da suka biyo shi har suka ga ya kawo su ma wajen inda Hajara da ɗanta suke a gurin, shine lokacin da suka zo suka gani, sai suka zo suka ganta daga ita sai ɗanta. Suka ce mata: "Insiyun am jinniyun, mutum ko aljan?" Ta ce: "Bal insiyun, mutum ce." Sai suka ce: "Mun zo ne ki taimaka mana da ruwa za mu sha," tunda sun ga ruwan. Sai ta ce: "Ala sharɗin, sai dai a yi ban gishiri in baka manda. Ku bani abinci, ni kuma ku ɗebi ruwa, in kun yadda, in ba ku yadda ba ku tafi." To su da suke wanda ke cikin sahara, ga duwatsu masu zafi, kaga za su yadda. Suka zo suka ba ta abinci mai yawa, suka kuma ɗebi ruwa, tunda tsatsowa yake, suka ɗebi ruwa mai yawa suka sha, suka shayar da raƙumansu, suka cika salkarsu, suka tafi. Sai ya zama na waccan hanya da suke wucewa ta mutu.
Sai aka maida ma gurin inda Hajara da ɗanta suke nan ne zango, nan ne zango. In suka zo sai su aje kayansu a nan saboda ruwa, sai su sha, su ɗebi ruwa, su bata abin da take so, ta tsitsinci abin da take so, tunda 'yan kasuwa ne. Har ma takan ce, "Ku siyo min abu kaza da abu kaza in kun samu, in ka dawo ga ruwa ka zo ka ɗiba." Wannan ka ji dalilin ita kuma yanda Allah ya buɗa mata kenan. Nan za ta ci ta sha, ba magana sai ta je ta yi kasuwanci ko ga rijiya dai ta ci, kuma ba magana ai mata ai na fi ƙarfinki, bari mu ɗiba ko ba kya so. A'a, abu ne na zaman lafiya. Wannan shine dalilin da ya sa ita waɗansu da suka daga cikin su mutanen Yaman, in suka zo gurinta suka zauna, sai suka ji gurin kuma da wani irin ni'ima ne da iska mai daɗi a gurin. Sai suka ce mata, "To malama, in kin yadda ki mana izini man mu zauna tare da ke a nan." Ta ce, "La ba'asa." Dalilin da suka yi ‘yan hemo, ‘yan rumfunansu a gurin kenan suka zauna. Waɗansu ma daga ciki sai suka, lokacin da suka koma suka je Yaman, sai suka taho da iyalansu daga Yaman, suka zo nan gurin Hajara suka tare, ma'ana sun dawo sun samu guri. Dalilin da Makka ta bunƙasa kenan, ta zama Makka. To Annabi Ibrahim yana can gurin Saratu matarsa. Shine ina son ɗan yanke daga barin ma wa'insu ƙadiyya da na abin da ya faru tsakanin shi da Saratu matarsa, amma dai Allah ya yi masa izinin da ya zo ya gina masa ɗaki a gurin. Shine sai ya turo Jibrilu, ya ce ya je ya nuna ma Annabi Ibrahim inda ɗakin yake. Da ya zo ya nuna masa, shine ya kira ɗansa ya ce, "Ina son ka taimaka min wurin gina ɗakin Allah." Shine Annabi Ismail, wannan ɗan Hajara ɗinnan wanda ya kawo su nan gurin ya da yake Allah ba sai ya yi shawara da kai a hikimarsa ba. Duk yanda ka ga Allah ya yi, to baka tuhumar shi ya in ya so in kai lamarin kanka fa, ba ma wai lamarin wani ba. Sai Allah ya so, wanda yawa zaka ga ya baka wani abu a soyayyarsa, wani ya hana ka wani abu, duk soyayya ce dai. Baka gane wani abun abin da aka hana ka soyayya ce, sai lokacin da cutar abin ta taso sai ka gane gara Allah ma bai bani ba. Wannan haka abin yake. To shine ya zo yana gina ɗaki, yana gina ma Allah ɗaki, yana gina ɗakin. Lokacin da ya kammala, akwai daidai maƙamu Ibrahim. In lokacin da yake gina ɗakin, lokacin in rana ta faɗi, sai ya koma daidai wannan maƙamu Ibrahim ɗin, sai ya salla raka'a biyu, shikenan sai ya kwana. In gari ya waye ya ci gaba da gina ɗakin Allah. Lokacin da ya kammala, sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce masa, "To ka kira mutane su zo wannan ɗakin." Lokacin fa ka ɗauka wai da mutane, ba kowa ma sai ‘'yan wa'innan mutanen, wa'inda ‘yan tsiraru ne ma dangane da halin da suke a wannan lokacin. Shine sai Annabi Ibrahim ya ce ma Allah, "Allah, yaya ‘yan muryar nan zan kira duniya har su iya jin muryar nan tawa?" Allah ya ce masa, "Ina ruwanka, kai dai kira ne naka, amma isarwa tawa ce." Shine Annabi Ibrahim, a wani ƙauli aka ce Jabalu Abi Qubais, za ku hango shi, shi ma nan jikin dai Ka'aba yake. Ya hau, a wani ƙaulin kuma aka ce dutsen Safa ya hau. Ya zo ya ce, "Ya ayyuhan nas, inna Allaha bana baitan fahajju," au kama ƙala. Ya ce, "Ya ku mutane, Allah ya gina ɗaki, saboda haka ku yi hajji." Ma'ana abinda ake cewa hajji, maziyarci, ku ziyarci ɗakin Allah, ya gina ɗakinsa.
To daga nan ne lokacin da yanzu nan duk kun ansa, lokacin kuna cikin tsatsan kakannin kakannin kakanninku, kuna cikin tsatsansu. To gashi yanzu da yake kun ansa, gashi yanzu Allah da kun ansa kiran Allah ɗin da ku za a yi. Ni? To ai ni ban ma yi karatun ɗan abin da na tado ba.
Ko minti 5 ya kara 10.
To shikenan. To shine Allah ya ce masa wa azin fin nasi bil hajj ya tuka rijalan wa ala kulli dhamir yatina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum wa liyazkur har zuwa ƙarshen aya. Ya ku Allah, wa azin fin nasi, kayi kira cikin mutane, bil Hajj, da su yi hajji, ya tuka rijalan, waɗansu za su zo da ƙafa. An ce hadda da zo daidai wannan ƙafa aka ce za ta yi min daga nan Najeriya ne. Wani mutum yana cikin gidansa zaune, sai ya ji guguwar ayari za a tafi aikin hajji. Ya leƙo ya ce wannan ina za a ne wannan ayari? Sai ce hajji za a nan, ayarin da kake gani duk hajji za mu tafi. A ciki sai ya ga da gurgu, gurgu wanda in ya jefa kafa ɗaya ɗaya ya ma dafe ta fa, a cikin wa'inda za su tafi hajjin a ƙasa, ba magana kan jaki ko doki ba. Akwai wa'inda suke da arzikin jakin, wa'in suna da arzikin. To shi in ya jefa ɗaya sai ya dogare da ɗaya zai jefa wannan, ya dogare da ɗaya, da haka za a tafi makan a je a dawo. Sai tunani ya kama wannan magidancin, ya ga yanzu wannan gurgu da shi za a tafi aikin hajji, shi ko gashi lafiya lau ba ya da matsala, amma a ce da wannan kai. Sai ya ce ma ayari, "Kuɗan jira ni, kuɗan jira ni." Ya shiga cikin gida ya taro tabarmar shi da mayafin shi da ƴan tsummokaran shi ƙwaya biyu, tunda a lokacin ba su wuce haka ba. Ya haɗa ya ci, to za mu aikin hajji, iyali a yafe mana sai mun dawo. Suka ce, yanzu fa kake zaune gurin nan, kuma daga fitarka ka dawo ka ce za ku tafi hajji? Ya ce, eh, astaudi'ukumullah, na ba da ajiyar ku gurin Allah, ni dai zan tafi. Wannan gurgun ya ɗauki hankalinsa. Na ba da ajiyar ku gurin Allah, ni dai wallahi sai na je. Ba ni da uzurin da zan gaya ma Allah in dai da na ga gurgun nan za shi aikin hajji ni in kasa zuwa da raina da lafiyata. Saboda haka kun ga tafiyata. Zuwa fa shekara 2, dawowa shekara 2, kuma hakan aka yi, da gurgun aka tafi, kuma an je an je an dawo. Ya zo ya sami iyalansa lafiya lau, ta bakin abin da baka nan mun ma fi jin daɗi. Ya ce yanzu fa da na dawo, ya ce sai muka ƙara jin daɗi ta bakin abin. To saboda haka gaskiya ba uzuri ba ne ga wanda Allah ya azurta da aikin hajji bai ba. Annabi ya ce falyamut in sha'a yahudiyan aw nasraniyan. Duk wanda Allah ya ba wadatar ya tafi aikin hajji bai je yayi ba, to in ya ga dama ya mutu ba yahude, in ya ga dama ya mutu bature, duk ɗaya ne, ma'ana ɗan wuta ne. Saboda haka ni wallahi farin ciki nake muku, wanda nake so dan Allah ka ku manta da mu a lokacin da kuke ɗawafi, kuke ziyartar ɗakin Allah, ka ku manta da mu. A mu ma ta bakin Aliyu Na Mangi yake cewa kowace falken Madina za shi ɗai ba kamar da nina za shi khairul alamina, Allah bai banni na cira ba, in ji a waƙen shi. Duk lokacin da ya ga ayari sai ya tunanin, sai ya ce za shi ɗaya ba kamar da nina za shi, kamar da ni zai tafi, amma khairul alamina Allah bai banni na cira ba. Saboda haka yan uwa, muna muku fatan alkhairi. Ni dai zuwa in Allah ya kai mu rana ita yau din na da yi dan duk da dai tatowa ne da ƙarin ƙarfin abin da a yake faruwa na wannan arziki da Allah ya muku, wanda in an je, ‘yan uwa masu albarka, kada a manta da yawan istighfari, ka a manta da yawan salati ga Annabi, ka a manta da kuma buƙatu na rayuwa. Allah ya ƙara buɗa maka, ka ƙara komawa, duk da ka sauke farilla. Duk wanda zaka koma baya in ka sauke farilla mustahabbi ne. To amma dai lalle sha'anin rayuwa ka a manta da shi. Allah ya hore maka, ya buɗa maka, ka ci gaba da walwalawa fiye da da, dan talauci masifa ne, ba yi da daɗi ko ƙanƙani. Allah ka raba mu da shi. Kuma ka amince a lokacin da aka je, duk dai wanda yake nan yankin na Huntuwa ya san halin da ƙasarmu take ciki. To ka amince, don komai yana gudana ne na ci gaba inda zaman lafiya. In babu zaman lafiya, to babu abin da zai gudana. To ka a manta da yi ma ƙasa addu'a, da fatan Allah ya kai mana ku lafiya, ya dawo mana da ku lafiya, albarka Annabi da Alƙur'ani. Wa akhiru da'awana an alhamdulillahi rabbil alamin. Ina malamin yake ne? To bari in gabatar da Malam Aminu. Malam Aminu, sai ka zo ka ɗan tofa albarkacin bakinka, in ka gama sai mu yi addu'a mu tashi. Ai ni ko hadisi ɗaya ma ban jawa a cikin wanda na a to.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد أشرف الأنبياء والمرسلين وآله وصحبه أجمعين.
Sallallahu alaihi
Kalma ta farko shi taya kuma murna da wannan babban alkhairi da Allah subhanahu wa ta'ala ya dora duk wanda ya zama baban Allah, to lallai yana da babban ubangida. Ina taya ku murna. Allah kuma ya ba da ƙoshin lafiya. Wanda ke da ulcer, kada Allah ya tada ita. Mai hawan jini, Allah ya kwantar da shi. Mai ciwon suga, Allah ya kwantar da shi. A yi cikakken aiki. Ai in ya kwantar da shi din, ya murƙushe shi, ya mutu baki ɗaya. Allah ya sa a yi aiki karɓaɓɓe. Na riski Malam Alkasim yana magana akan muhimman ibadun nan guda biyu, hadaya da fidiya. To yana da kyau ƙwarai mu san bambanci tsakanin hadaya da fidiya. Ita dai hadaya tana kan wanda ya yi aikin hajji na tamattu'i. Kamar ana cewa sannu sara, kana yin haka nan zaka ji daɗi ka wuce, sai ka biya. Jin daɗin ko shine idan mutum ya je Makka kafin ranar 8 ga watan Zulhijja sai ya yi umra, to shikenan ya zama kamar ɗan Makka. Zai cire wannan harami nasa, ya saka kayan gida kamar yana Funtuwa ko kamar yana ƙauyen shi. Zai cire wannan harami sai ranar 8 ga wata, sannan zai yi wanka, ya yi niyyar aikin hajji, ya sake ɗaura haramin. To wannan period ɗin, wannan hutawar da ya yi, ba kyauta ba ne, sai ka biya. To shine ake yin hadaya. To kuma ita hadayar nan, kamar yadda bayani ya gabata, in kai mawadaci ne, ka yanka raƙumi ko ka yanka sa. Idan kuma kai ya ayyuhan nasu ne, to sai a gangaro wajen akuya ko a ce rago. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya hajjin bankwana sai da ya soke raƙumi 100, sallallahu alaihi wasallam. Oga kwata kwata sai da ya soke raƙumi 100. To idan kana da wadata, ka yanka gwargwadon ikonka. Wannan shine ake ce mata hadaya. Kuma ita hadaya, idan mutum ya yi ta, in hali ya yi, ana so ka ci daga naman da kai hadaya. To ita ko fidiya, laihi ne kai aka hukunta ka. Akwai wasu abubuwa da ake ce masu mahzuratul ihrami, waɗanda duk wanda ya niyya da aikin hajji ba zai aikata ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan ba. Idan ko ya kuskura ya aikata, to za a yi masa tara. Wanda ya yi niyya aikin hajji, idan namiji ne, wajibi ne ya tsiraita daga dukkan abin da ke kewaye jiki. Kamar yadda idan mutum yana saye da babbar riga da jamfa da singileti da dogon wando da ɗan kamfai, to duk sai ka cire su.
Daga kai sai zanin da za ka ɗaura, sai wanda za ka yafa. Lallai ne mutum ya haka. Idan ko mutum ya kuskure ya sa wani abu mai kewaye jiki, to za a yi masa tara sai ya yi biya fidiya. Na farko kenan. Na biyu, ba a lulluɓe kai. Ba ni mantawa shekarar da muka yi haji, shekara 10 kenan, an yi sanyi ƙwarai a Madina, an yi sanyi ƙwarai, ba ka da maka rihe kai. Ka kore yawancin mutane sukan ji sanyi a kaka ga an jawo rawani an ɗaura kai. To gashi gashi ana tsuga sanyi, ba dama ka rihe kai. Idan ko ka rihe kai, to ka ruho akuya. To haka aikin haji yake. Amma kamar da faɗa, wannan a cikin haƙƙin maza, banda mata. Su dama ko da yaushe suna cikin sutura, suna cikin lullubi. Kuma abu na uku, wanda ya niyya da haji baya yin farauta. Duk da yake dai yanzu Allah ya kama wani zamanin da ba a yin farautar, masu yin farautar ma yanzu ta zame musu wani abu daban. Ba a yin farauta, ka bi wata dabba ka kama dan ka ci, domin a wancan lokacin ta hanyar farautar ne ake cin abinci. To idan mutum ya harama da haji baya yin farauta. Hajiya, dan Allah ki saurara mana. Kin ga, dan Allah ki yi haƙuri, dan Allah ku yi haƙuri, ku saurari abin da ya kawo ku. Yau ni na tare alheri. Ba a yin farauta. Idan ko mutum ya kuskure ya farauta, to za a kwatanta abin da ya farauta da dabbobin gari ko dabbobin gida ya biya. Misali, sai mutum ya farauci ɓauna. A cikin dabbobin gida menene mai kama da ɓauna? Saniya. To sai ya biya saniya. Idan ya farauci gada, menene mai kama da ita a dabbobin gida? Akuya. Sai ya biya da akuya. Wannan kenan. Sannan kuma wanda ya harama da haji baya yin aski. In ka kuskura kai aski, to ka asko akuya. Sannan ba a yanke kumba. Ba ma aski ba, ko da ka tsige wani gashi a jikinka, ba a yadda ka tsige shi ba. Amma malamai suka ce idan mutum ya ji ƙaiƙai yana sosawa sai na gashi ya fita, to wannan ba za a ce sai ka biya ba, tunda ba shi ka je ba, a'a, wanda dai kai da niyya, domin innamal a'malu binniyati. Sannan ba a yadda ka sari wata itaciya ta harami ba. Ita ma in ka kuskura ka sara, to akwai fidiya da za ka ba da. To waɗannan abubuwa da lissafa, duk wanda ya yi harama da hajji baya aikata su. Sannan kuma wanda ya harama da hajji baya yin aure. Kila ka je aikin hajji sai kuka daidaita da wata tukari, to ba za a ɗaura maka aure da ita kana cikin harama da hajji ba. Haka nan kuma kai ba za ka ɗaura ma wani aure ba. Lallai a kiyaye wannan. Sannan kuma kamar yadda a wani masaukin zaka ga an sauke mutane maza da mata, duk da yake dai zaka ga wasu suna can, mata na can, maza na can. To ko da ka tafi da iyali, to ai kaffa kaffa, kamar da nake faɗa, tsakaninka da mata kallon kura ƙosau, in ji Hausawa. Idan ko ka kuskura kana biyewa zama da mata, wai kai kana takama matarka ta je a je a ta hira, a ta yin wasu abubuwa, to in ka kuskura ka fitar da maniyi, to I'm sorry to say, hajjinka ya lalace. Sannan kuma baka cewa to tunda haji na ya lalace bari in kwanciya ta a gida. Dole ne sai ka yi sauran ayyukan da suka rage, sannan kuma baɗi ka dawo ka biya shi. Ka kuma rayuwa irin ta da ba irin ta yanzu bace. Kila da ƙyar aka samu aka tafi banan, to ka je ka gurgunta hajjin, ya za a yi kuma ka koma ka maimaita shi? Don haka a yi taka tsantsan da waɗannan. Ba a kashe dabba kamar da muku misali a can, amma malamai suka ce an yadda idan akwai wani kare mai cizo ka kashe shi, ko wata kunama, ko wani maciji, ko wata shirwa, to duk waɗannan a iya kashe su bayan an yi harama da hajji. Domin shi addinin musulunci har abada sauƙi gare shi, duk abin da zai zama akwai wahalarwa an cire shi. Waɗannan aka ambata. Satin da ya wuce mun yi wannan karatun a nan da sauran alhazai, har wani ke cewa to kudaho idan ya dame ka. Can kuma wata mata ce ta fara cewa to mai ta ambata ne ko tsaka ce ko mene ce, a wannan a kashe su. Ai akwai miyagu a cikin dabbobin waɗanda a iya kashe su, amma dai waɗanda ba irin waɗannan ba an ce kada a kashe su. Har bayan na ba wannan mutumin amsa, Malama Binta ta yi ƙarin bayani cewa gaskiya addinin musulunci mai sauƙi ne. Ai akwai hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wasakata an ashiya'a Rahmatan lakum ghayra nisyanin fala tabhathu anha. Akwai abubuwa da yawa waɗanda Allah ya yi shiru bai magana akan su, ba wai ya manta ba ne, a'a, dan sawwaƙawa ne gare ku. To kada to in an yi kaza fa, in za a yi tambaya, a yi tambaya mai ma'ana. In za a yi tambaya, a yi tambaya mai ma'ana. To me yasa ake yin kaza? Me yasa aka ce a yi kaza? Allah ji kamala Abubakar Gumi, an taɓa tambayar shi tsakanin Annabi Nuhu da annabi ko annabi wane ne, menene tsakanin? Sai ce mi roka ko shekara nawa ne? Kaga ilmun la yanfa'u wa jahalun la yadurru. Idan ka san ko shekara nawa ne, sai me? Idan kuma baka san ko shekara nawa ba ne, me zai cutar da kai? Dan haka idan mutum zai tambaya, yayi tambaya wacce za ta ba da ma'ana. To kamar yadda aka ce, idan mutum ya aikata waɗannan abubuwa da muka lissafa, za a yi masa tara ya ba da fidiya. To an kasa fidiyar, ko dai mutum ya mawadaci ne ya soke sa, amin, ya soke raƙumi, ko ya yanka sa, ko ya yanka akuya, ita ce ta ƙarshe. Idan kuma ba wannan ba ne, ko ya azumin kwana 3, ko kuma ya ciyar da miskini guda shidda, kowanne ya bashi mudu. Wannan ita ce kafarar wanda ya aikata wa'incan abubuwa da aka hana. Ai kun ga kafin ai harama da haji an ce mutum ya kau da waɗannan: ka shiga bayi, ka rage gashin hammatarka, ka rage gashin mararka, ka duk ka gyaggyara dai yadda ba za ka buƙaci a cikin waɗannan kwanukan na aikin hajjin, ba za ka buƙaci yin aski ko wani abu mai kama da haka ba. Da 'yan wa'innan kalmomi nake muku fatan Allah ya tabbatar da alkhairi, ya sa ku yi hajji mabaruri. Mu ma ya ayyuhal mutane, Allah ya kawo mana dalilin da za mu tafi tare da ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A takaitaccen ta'aliki mai gamsarwa kenan muka saurara daga bakin ɗaya daga cikin shehunanmu kuma malamanmu, Sheikh Malam Aminu Inuwa Zakiru, kuma babban na'ibi na babban limamin masallacin wannan gari namu na Funtuwa. Allah ya saka da alkhairi. A abu na gaba a gurguje, kamar yadda muka sani dai ‘yan uwa, shi wannan mazanni da ake bita, to mazanni ne da ya haɗa alhazai maza da kuma mata. To don haka muka ga ya kamata, domin dama dai wannan bita tana gudana ne ƙarƙashin kwamitin da'awa na Muryar Ɗariƙa na Funtuwa. To don haka a cikin wannan kwamiti har ila yau akwai kuma ɓangare na mata, wato kwamitin da'awa na mata, waɗanda su ma suke bakin ƙoƙarinsu wajen ganin sun isar da da'awa zuwa ga mata, iyaye, ƙanne, yayye da kuma 'ya'yanmu waɗanda suke a cikin gida. Don haka muka ga ya kamata mu kira ɗaya daga cikin wa'innan mambobi na wannan a kwamitin da'awa na mata, domin ita ma ta tofa nata albarkacin bakin, musamman cikin abin da ya shafi sha'anin su alhazai mata ɗin. Da haka nike gayyatar ɗaya daga cikinsu, wato Malama Ladidi Aliyu, domin ita ma ta yi nata bayanin a cikin abin da ya shafi wannan bita da ake yi. Malama, in kin shirya, bismillah.
Haka zai yi?
Minti 15 a shi kawai riƙe shi zaki.
To haka? To. To. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Ina yi ma alhazai maza da mata murna na zuwa ɗakin Allah mai alfarma. Ubangiji, wannan niyya da ake da ita, Allah ya tabbatar da ita. In kuma ta zo tahiyai, Allah Ubangiji muna roƙon shi ya kai mana ku lafiya kuma ya dawo mana da ku lafiya, domin ku 'yan gata ne, baƙin Allah Subhanahu wa ta'ala. To kamar yadda malamai na suka umarce ni Da in ɗan kawo, in ɗan ba shi alhazai shawara, musamman ma alhazai mata, hada mazan gaba ɗaya. Farko dai, idan tafiyan nan ta tashi na tafiya ƙasa mai tsarki, mutum ya ƙasƙar da kanshi, ya nuna shi ba komai ba ne kuma ba kowa ba ne ba. Domin kamar yadda ake fata ku zama baƙin Allah masu ƙasƙar da kai, masu ladabi da biyayya, saboda za ku shiga wata rayuwa, domin zuwa Saudiya wata rayuwa ce ita ma mai zaman kanta. To ko ni zan matsa? To shikenan, idan Hajiya ta yi shirin tafiyarta, musamman ma alhazai mata, yana da kyau ki ɗan shirya ɗan guzurinki a gida, bi ma'ana ki tafi da guziri. Guzirin ko shine ba na kuɗi ba, guziri na kayan aiki. Kamar mu mata, kafin ma ku tafi zuwa Katsina, yana da kyau kafin ku tafi zuwa Katsina mata, yana da kyau ki ɗan tanaji kayanki na shayi. Ba babu ba ne a can, akwai, to amma darajar kuɗin ba iri ɗaya ba ne. Ki tanaji 'yan kayan shayinki ki zuba a jaka. Ki tanaji 'yan kayanki na shayi ki zuba a jaka domin tsaron lalura. Kuma magana ta biyu, ki tanaji kayan da idan baƙonki na wata ya zo za ki tarbe shi da shi. Kamar yadda na gaya muku, idan aka je can ana samun matsaloli, saboda ke ga baƙunta, ga wani baƙon ya zo maki, to ya zaki kenan? To ina kira da duk wadda take yin haila bata gama ba, idan za ta yi wannan tafiya ta tanaji kayanta na yin al'ada ta tafi da su, ba hanawa za a yi ki wuce da su ba. Idan kika tafi da su can, zaki ta neman shagunan da zaki sai wannan auduga da zaki tarba jini, wallahi da ƙyar zaki samu, saboda yaran mu ba iri ɗaya ba ne. Ki dinga nema ba za ki samu ba. Idan kika tai da abinki guda biyu fa, leda ki biyu, ba kin huta ba? Ki sami yan wandunan ki, panties, ki tai da abinki. Kuma sannan dama kin haɗa yan kayan shayin ki, kin tafi da su, da siga da madararki ta sace sace ɗin nan da Lipton ɗinki, ki tafi da abinki, da makilin da brush, man shafawa, sabulun wanka da ɗan sabulun ki na wanki. Wannan ƙaramar jaka da za a baki, ki zuba su ki tai da su. Kuma ba daidai ba ne ki cibga kaya, ki tafi da kaya kamar wajen kala 10. A'a, kaya kala biyu zuwa uku sun ishe ki. Da kin je can za ki ga wasu, sai waɗannan su zame miki kaya kuma na gida. Kayan ki kala biyu zuwa uku kin cika, kin sa ɗaya a jikinki na wannan atamfa ta uniform, to ki tafi da kala biyu. In kin bala'in cikawa, ki tafi da kaya kala uku banda wannan da zaki sa na jikinki na uniform ki tafi. Kuma idan an tafi, kafin ki tafi, dama malamai na san duk sun wannan tambihi, zaki shiga makwabta ki sallama, saboda tafiyan nan in Allah ya ga dama ki dawo, ki dawo, in bai ga dama ba, ba fa za ki dawo ba. In kuma Allah ya yarda ka dawo, to za ka dawo. Ki shiga ki sallama da makwabta, a yafe a yahe. Idan ana bin ki bashi, ki bibbiya bashin da ake bin ki, tunda wata tahiya ce ba ka da yaƙinin za ka dawo. Lokacin da muka yi tahiyan nan, akwai wanda ya shirya tsan, mutumin Ɗandume ne, wannan mutuwa ta gigita mu. Ya shirya, sai muka gamu da shi mun dawo harami zaya. Ya ce ai sun aiko ni mutan gidan sun ce in sai musu jallabiyoyi, yanzu da an fito harami zan je in siya musu jallabiyoyi. Ya je ya sai jallabiyoyin nan da ta yara da ta manya, aka ƙara gyara ƙulli, an shirya tsaf, muna shirin tahowa gida. Ya kwanta bacci, wallahi ba a tashi da shi ba. Ya kwanta bacci lafiyar shi ƙalau, sai dai aka wayi gari bawan Allah nan ya mutu. Sau matashi mutumin Ɗandume. To kin gani, dole ka zama haufewar raja'i. In Allah ya so ka dawo, ka dawo, in bai so ka dawo ba kuma fa shi kenan fa. To amma muna raja'in dai Allah ya tabbatar mana da alheri, mu je lafiya a dawo lafiya. Kuma ba da bayan haka, idan zaki wannan tafiya an ɗunguma za a tai Katsina, kamar yadda malamai suke faɗi, kada ki ci wannan, ki ci wannan, ki ci wannan, cikin ki ya ta ɓaci.
Ki je can ki dinga neman gurin tsugunnawa, ki saisaita cikinki, ki nemi maganin zafi ki sha, domin Maka gaskiya akwai zafi, tana da zafi, ta ɗara mu zafi, akwai zafi. Ki ɗan nemi dai ɗan maganin zafin ki, ki ɗan shasha, ki shasha, ba wai ki tai da shi ba, ki ɗan shasha dai da za ki ɗan saisaita jikinki, sannan ki kama hanya. Idan kun je Katsinan nan, nan ma wani karatu ne a Katsinan nan. Za ki ga ana ta wanki, wani jirgin ba lalai da kuka je ranar za ku tashi ba. Wata za ta yi kwana 2 a can, wata za ta yi kwana 3 a can ba su tashi ba, sai sanda tashin su ya zo. Za ki ga mata suna ta yin wanki kamar gidajensu a ɗakunansu. Idan aka yi wanki aka shanya wannan hijabi da za a baku na local government da za ki tai da shi, wata tana yin shanyan nan, tana shiga ɗakinsu za a ɗauke hijabin. Ta yi kuka, ta yi kuka, wallahi ba wani za a bata ba. An ɗauke shi, a tai can Saudiya a saida ma 'yar hajja. Idan aka saida ma 'yar hajja, ita kuma ta sa ta zo aikin haji. To mata, ina kira a kula. Ba goyo ba ciki, in ba wanki ya zama dole ba, me zai kai ka kayi shi? To da ka wanken nan ka ɗaga za a sace shi wallahi. Kuma wajen kuɗi, ki adana kuɗi, domin ba ki da wasu ƴan uwa da uwa da uba da wa da ƙani da ɗa, wallahi in ba kuɗi ba. Kuɗi ki adana su, ki mazubi mai kyau. Abin tausayi, za ki ga tsohuwa an ba ta kuɗin tana tare-tare da su. Ki dubi Allah, ki gyara mata, ki dubi girman Allah, za ku sha mamakin ganin abubuwa. Wata a bata ta zidda a ɗauke mata, wata kuma ma ta rasa ma yadda za ta yi mata adana su. Wallahi sai ka ji tsoron Allah, ka dubi girman Allah, ka gyara imaninka, ka gyara ma mutum. Kuma waɗanda kuka tahi da sun nan za su riƙa cewa akwai tsofaffi su ce me in za a yi siyayya, idan za a yi siyayya, kafin ma siyayya ki san yadda gari yake. Wai Hausawa sun ce idan baki san gari ba, saurari daka. Ba daga zuwa za ki kama siyayya, ki kama sai wannan, ki sai wannan, ki sai, kuɗin za su ƙare fa, ka dawo ka riƙa bara. Kuma in kina baran nan ba lalai ba ne fa ki samu, kowa ta kanshi yake wallahi. Yadda kika san kiyama haka kusan Saudiya take, nafsi nafsi. To idan kika je, kada da kin je ki kama siyayya, abinci dai da ya zama dole shi za a siya a ci, amma a adana kuɗi, a adana kuɗi. Nan ɗan guzurin da kika samu na sadaka da ɗan guzurinki, ki yi canji a Katsina, su za ki canza. ‘Yan uwa, ki fara ɓantalar su kina wayewa, kina ɓantalar ɗayan naki kina wayewa, wanda za a baki a hukumar alhazai, ki guri ki aje su tukunna. Ki san ma wai wannan in na ɗaga ta nawa ce. Akwai wanda zai ba da 50,000 fa guda ɗaya ya sai abinci, a ba shi canji yadda ya kama ya zuba aljihu. Ana yin wannan, mutane tsoron Allah a taƙawa dai hahuna kawai. To saboda haka za ki ba da 20,000 guda ɗaya a baki canji. Wasu ma ki ba da a ƙi baki canjin, ta baki san ko nawa bace. To idan za a kashe kuɗi a riƙa tunani nawa ne, me na kashe, me aka bani canji. In na ɗauko wannan nawa ce, 10,000 ce, na sai abincin 2,000, na san ina da 18,000. In na sai abin 3,000, na san ina da 17,000. A yi karatu, sai an yi wannan karatun saboda kuɗinmu ba iri ɗaya ba ne ba. To bayan an tahi, an je wannan guri na kafin a shiga jirgi, kin adana kuɗaɗenki, ba ruwanki da aramun, ba ruwanki da rantamun, kowa nafsi nafsi. Bayan an yi wannan an tahi, kamar yadda na gaya muku, ku adana yunifan ɗinku domin shi ne mutuncinku da rufin asirinku. Ko ɓacewa kika yi, yanzu kamar hijabin nan nawa, kun ga ai akwai rubutu a bayan shi. To in kika ɓace kika ga ƴar uwarki da irin shi, kin san gidanku ɗaya saboda yunifan ɗin da na sa ta sa. In ma ban sa atamfar ba, na sa hijabin, ita ma ta sa irin shi. Na san ƴar uwata ce, sai dai in ba shashin mu ɗaya ba, tunda hawa hawa ne bene. Amma kin ga gidan mu ɗaya da ita. To idan baki sa ba fa, in an ɗauke maka naka fa, sai magana zaman Mina, nan ma akwai cakwakiya a zaman Mina. Nan wata hira kishiya za ta tashi, nan wata hira uwan miji za ta tashi, nan wata hirar maƙwabta za su tashi, ba shi ya kai ki ba. Ki buɗe alƙur'anin ki ki ta karatu, ga alƙur'ani nan a waya, ki buɗe ƙur'ani ki ta karatu, ki nemi carbi ki ta ma annabi salati, ki ta aikin alhairi.
To ya fi a zauna a yi ta wannan, saboda ba shi ya kai mu ba. Maimakon lada kuma sai a kwaso zunubi. To saboda haka ina kira, ba gamawa dai aka yi ba, amma kamar na ga mai abin yana so in bada, sai wani lokaci na gaba insha Allahu za a ci gaba. Aqulu qawli haza wa astaghfirullah li wa lakum. Allah ya sa a je lafiya.
Allah ya saka da alkhairi. To ƴan uwa, kun dai ji fa ga maganganu nan da abubuwa na tahziri, wanda musamman ya game duka mazan ma da matan, domin akwai abubuwan da da yawa fa idan mun ji ba akan matan nan kaɗai suke ba, domin mu ma akwai abubuwan da ya kamata mu kula da su game da abin da ya shafi magana kula da uniform ɗinmu da adadin kayan da ya kamata mu tafi da su. Saudiya ba kamar irin Najeriya ba ne ba. Za ka iya kwana 2, kwana 3 ma tufafin jikinka bai yi datti ba, domin suna da yanayi da ba irin namu ba. Don haka a kula da abubuwan buƙata waɗanda suke na lalura na dole, wanda shari'a ta yadda da kuma jami'an shige da fice na nan Najeriya da na waje duka suka amince a iya tahiya da su, a tahi da su. Abubuwan da ake ganin kuma waɗanda shari'a ba ta yarda da su ba ne, to a yi ƙoƙari a kauce musu. Ta faɗi abubuwan da suka shafi buƙatu na mata da na mazan ma, da kuma abubuwan da in ana buƙatar su to a nan ya kamata a yi amfani da su, amma ba a tahi da su ba. Kamar yadda ta yi magana magani ko, mun san dai magani kowane iri ne ba sa yadda a tafi da shi, domin magungunan kala-kala ne. In Allah ya yarda, sati mai zuwa muna sa ran halartar jami'in a kula da shige da fici da na lafiya da kuma na ɓangaren masu yaƙi da shan miyagun ƙwayoyi. To za su ƙara mana bayani da haske cikin waɗannan abubuwa insha Allahu ta'ala. Muna fata Allah ya saka wa Malama Ladidi da alkhairi, Allah kuma ya ba mu ikon kiyaye wannan takaitacciyar nasiha da ta mana. Yanzu ba tare da bata lokaci ba, za mu miƙa abin magana zuwa ga 'yan uwa idan akwai masu tambayoyi ɗaya ko biyu zuwa uku dai, tunda ba tashi aka yi ba, sati mai zuwa ma za a dawo. To idan akwai mai wani abu da ya shige mai duhu ko tambaya cikin abin da ya shafi muƙalar da aka karanta, to ana iya, malamai na sauraron ku. Daga nan kuma sai mu yi addu'a mu tashi kuma sai kuma idan Allah ya kai mu sati mai zuwa. Na'am. Na'am, ga malam can yana da tambaya ko? Na'am.
Assalamu alaikum. Allah ya saka muku da alkhairi. A tambayar da nake a nan wurin wajen ɗawafi. Ana yin shi da tsarki da alwala, tunda ya zama kamar sallah ne, to idan mutum alwalar ta karye, ya zai yi a nan wurin? Tambaya ta farko kenan. Sai wajen sa'ayi, Safa da Marwa, an so a yi shi mutum yana da tsarki, shi ma an ba tsarkin, ya zai yi a nan wurin? Alhamdulillah, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin. A malam ya yi tambayoyi guda biyu, muna fata kuma a Imam Malam Amin zai mana ƙarin bayani. Tambaya ta farko ya yi game da abin da ya shafi a alwala. Mun san dai cewa shi ɗawafi ana yin shi ne da cikakken tsarki da alwala. To sai malam sai ya tambaya ya ce, idan alwalan mutum ta karye gashi yana tsaka ga wannan ɗawafi, ya zai yi? Na biyu kuma game da abin da ya shafi maganar tambaya ta biyu malam, Safa da Marwa ko? To ita ma dai hakan yana ciki, kuma sai yana kan sa'ayi a wajen Safa da Marwa, shi ma dai ya zama alwalarsa ta karye. Akarmakallahu, tafaddal.
To masha Allah. Wato shi ɗawafi kamar sallah ne. Yadda ka san idan mutum yana sallah alwalarsa ta warware, sallah ta ɓaci. To haka idan mutum yana ɗawafi alwalarsa ta warware, to lamari ya kwance. Sai ya fita ya je ya sako alwala, ya zo ya sake sabon ɗawafi. Kamar yadda na faɗi, shi ɗawafi a wajen tsarki kamar sallah yake, amma bambancin su da sallah, kagan ana sallah ba a magana, amma idan ana ɗawafi ka iya magana da ɗan uwanka. To amma shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in mutum zai magana ya faɗi alheri. Kada kuna tahiya da abokanka kuna ɗawafi kuma ana gulmace gulmace, ana maganganun da ba su dace ba. Dan akwai addu'o'in da ake so mutum ya ta yawaita yin su a lokacin da yake ɗawafin nan, ya roki Allah bukatunsa na duniya da lahira. To duka wannan ya halatta kenan. Idan mutum alwalarsa ta warware yana ɗawafi, to sai ya fita ya je ya sako alwala, ya zo ya sake wani sabon ɗawafi.
Amma idan mutum yana sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, wannan ko da babu alwala zai yi su. Ko da kana cikin yi ka fara da alwala sai ta warware, babu komai, sai ka ci gaba da yin abinka, ba abin da ya shafe shi.
Allah ya saka da alkhairi. Akwai mai tambaya na gaba? Na'am. To bari ga malam can, daga nan sai mu kai ma ta ma malama, sai mu ji tambayar ta karmakallah. Na'am.
Assalamu alaikum. Tambaya ta anan shine, tawafi idan ka riga ka yi guda uku sai alwalarka ta karye. To in ka dawo za ka canza gaba ɗaya ne ka dawo baya, ko za ka dasa daga inda ka fara ne? Daga inda ka aje.
Na'am. Malam yana tambaya, yana ɗawafi sai kuma kila ya yi shauɗi guda uku bai gama ba sai alwalarsa ta kare. To shin idan ya dawo ya yi alwalan nan ya dawo, zai dasa ne ya ci gaba daga na huɗu har zuwa na bakon, koko zai dawo daga farko ne? Ga kuma malama ita ma da tambayar ta, idan ta yi sai mu haɗa gaba ɗaya sai malam ya bada amsa.
Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tambaya ta ita ce, jiya an yi magana a game da tafiya Madina. To abinda ban ida sa fahimta ba akai shine an yi magana akan rauda da ziyara. Shine nake so a bambanta mana ina ne raudan kuma ina ne ake zuwa ziyaran. Allah ya ƙara ɗaga darajar muryar ɗariƙa, muna godiya, Allah ya saka da.
Amin. Malama tana tambaya game da abin da ya shafi maganar ziyara ta Annabi sallallahu alaihi wasallam a raudar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko a ce masallacin Annabi. To tana so ta gane bambanci tsakanin ita rauda din da kuma ziyarar Annabin. Sai mutum ya je rauda ne ya tabbata ya ziyarci Annabi, ko in ya je masallacin?
To tambaya ta farko, sai in ce bai ji abin da na faɗa a tambayar malamin nan ta farko ba. Ai mun yi magana cewa kamar kana sallah sai alwala ka taurare. Aka zuwa zai ka sake ka yi raka'a biyu sai alwala ka taurare, sai ka zo ka ce ka ƙara biyu ka gama? Sake ta za ka yi baki ɗaya. To haka in kana ɗawafi ɗin ma alwala ka taurare, to sai ka je kai alwala ka zo ka sake wani sabo. Ka gane? Ka gamsu yanzu? Wanda ya tambaya ta baya ɗin nan. To masha Allah. Wato shi ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai inda kabarinsa yake. In mutum yana gani a jikin talabijin ko a jikin waya, in Allah ko za ga akwai inda aka nuna alaman nan ne kabarin Annabi sallama. Da ka dan matsa kuma Abubakar, da ka dan matsa Sayyidina Umar radiyallahu anhuma. To wannan nan ne kabarin manzon Allah sallama. Rauda kuma wani wuri ne na musamman. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma baina baiti wa minbari rawdatun min riyalil janna. Tsakanin ɗakina da masallaci na ko da mimbari na dausayi ne na aljanna. Kenan idan mutum ya shiga wannan wurin ya shiga aljanna. Domin kamar da Annabi sallallahu alaihi yake cewa rawdatun min riyal janna, dausayi ne daga dausayin aljanna. To a da abin saboda ƙarancin mutane abin a sake yake, kana iya shiga wurin lokacin da kaga dama. Amma yanzu sun mai da shi a zamanance, sai ta hanyar application na waya sannan zaka samu damar shiga. Idan aka baka appointment, aka aje maka lokaci, to lokacin ne zaka shiga. Idan mutum ya shiga wannan wuri, abin da ake buƙata kai sallah raka'a biyu, kai addu'o'inka na bukatunka na duniya da lahira, ka yama Annabi sallallahu alaihi wasallam salati in ka samu dama shiga raula. To amma in ka shiga raulan nan fa, ka ɗauka cikin aljanna kake. Tabbacin maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa ma baina baiti wa minbari rawdatun min riyal janna. Tsakanin ɗaki na da masallaci na ko da minbari na dausayi ne daga dausayin aljanna. Allah ya samu shiga raula, kuma Allah ya karɓi ibadunmu baki da.
Allah ya saka da alkhairi. Daga wannan tambayoyi kuma muke fatan kammala ko rufe wannan bita ta yau, sai kuma idan Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Kuma ina ƙara sanar da maniyyata cewa lallai wannan bita sauran da ta rage mana ta kwana 2 ta sati mai zuwa tana da matuƙar muhimmanci, domin halartar waɗannan mutane na ɓangarori guda uku: jami'in lafiya, jami'i da ke kula da shige da fici na abin da ya shafi maganar kula da masu fita da shigowa Najeriya, wato jami'in immigration kenan, da kuma masu kula da hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi, NDLEA. Bayanan suna da matuƙar muhimmanci ga alhazai, don haka muna kira ga alhazai su daure su dawo domin sauraron waɗannan bayanai da kuma sauran bayanai na malamai da za a yi.
Allah ya taimake mu, Allah ya amfane mu, Allah ya sa a je wannan haji lafiya a dawo lafiya. Mu kuma da har yanzu ko a ce ana iya cewa ƙofa ta kulle tunda an gama abubuwa ko, muna fata Allah ya taimake mu zuwa na baɗi kuma Allah ya kai mu ya sa da mu za a yi. Don haka, kamar yadda muka saba, zan kira ɗaya daga cikin mahajjata, Alhaji, domin ya gabato ya zo ya rufe mana wannan taro da addu'a. Da fatan Allah ya taimake mu ya anshi ayyukan mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akramakallah, tafaddal. Alaikum salam. Awa. Assalamu alaikum.
Salatu annabi 11.
Salati 10 ga annabi.
Allah shi ƙara mana wasila da karama. Allah shi kai mahaddata lafiya, Allah ya dawo da su lafiya dukkan mu gaba ɗaya. Allah ka sada mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Arzikin da ake samu duniya da lahira, Allah ya ba mu shi, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Qul huwallahu uku, dukkan musulmin duniya na kirki Allah ya ji kansu. Allahu akbar. Fatiha da ayatul kursi, dukkan fitintunu da sharri Allah shi kare dukkan rai, Allah ya ba mu. Allah ya Allahu la ilaha illa anta kursi. Allah ka biya buƙata duk wanda suka sa hannu a wannan hidima, da malamai da almajirai da masu saurari, Allah sa alheri, Allah ya ji kan magabata. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu wa a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indika warham innaka antal ghafur. Fatiha.